Ga watan 4 miladiya 2024. Za mu ci gaba da majalisinmu na asuba, inda muke karatu a cikin littafin Akhta'ul Musallin, bayan karkarewa da littafin Sifatu Salatin Nabi da kuma Talkhis La Jadida fi Ahkami As-Salah. Yau za mu tashi a shafi na 115, tarku tahiyyatul masjidi wal Imamu alal minbar. Daga cikin kuskuren da yake faruwa, wa'insu ba sa yin tahiyyatul masjid a ranar Juma'a idan suka zo masallaci suka samu liman ya riga ya hau minbari. Wannan ba daidai ba ne. Ko da liman ya hau minbari, ka yi tahiyyatul waɗinka masjid ɗinka, ya halatta. Kathiru min musallin, da yawa daga cikin masallata, idza dakhalu masjida, idan suka shigo masallaci, wal Imamu alal minbar, suka ga liman nan akan minbari, fala yusalluna tahiyatul masjid, sai kaga ba sa tahiyatul masjid. Wal kathiru minhum, da yawa daga cikin su ma, yastadillu, sai su hujja, ala zalika, akan haka, bi hadith Ibn Umar, da hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma, qala, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji annabi na cewa, idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shigo masallaci, wal Imamu ala al minbari, ga liman akan minbari, fala salata wala kalama hatta yafruga al Imam, ba a sallah, ba a magana har liman ya kammala. Kun ji? To wannan ruwaya ce mai rauni, an gane. Malam ya ce wasawabu, abin da yake daidai, a thabit, da ya tabbata, as-sahih, ingantacce, shine salatu tahiyyatul masjid inda dukhulihi, mutum yayi sallah gaisuwar masallaci lokacin da ya shigo, kenan ya tahiyatul wa mutum ya tahiyatul masjid dinsa, wa qabla an yajlisa li qawlihi, kaba kafin ya zauna zai yi, saboda annabi ya ce idza jaa ahadukum yawmal jumu'a, idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar Juma'a, wal Imamu yakhutubu, galiman na khutuba, to duk da hakan falyarka ya nafila raka'atayn, raka'a biyu, wal yatajawwaz fihima, amma ya takaita su, ya takaita su. To kun ga wannan hadisin da ke nuna ai nafila din yana cikin Muslim, kuma yafi inganci. Amma shi wancan da aka karanta cewa ba nafila babu magana, an gane, yana da rauni sosai, an gane ko? In kun duba namba ta biyu mu je, da'ifun jiddan, ya ce mai rauni ne ƙwarai. Al-Haythami ya faɗa cikin Majma'uz Zawaid, ya ce rawahu Tabarani fil Kabir, shi wancan, wa fihi Ayyub ibn Nuhayk, ba haka ba ne? Wa huwa matruk. Wa an Jabirin qala dakhala rajulun yawm al-jum'ah, wani bawan Allah ya shigo masallaci ranar Juma'a, wan nabiyyu yakhutubu, a lokacin annabi na khutba, fa qala, ya ce as-sallaita, wa na kai sallar nafila ne, tahiyatul masjid? Qala la, ya ce ban yi ba. Qala, ya ce fa salli rak'atayn, tashi kai nafila raka'a biyu. Kun ga mai huduban ma yanke huduban ya ce ai nafila. Al-Imam Shafi yake cewa ara lil imami, ina ganin liman ma na da dama an ya amura al-atiya, ya umurci wanda ya zo masallaci latti haka, bin raka'atayn, nafila raka'a biyu, wa yazidu fi kalamihi, an gane, idza kana fi akhir al khutba, ya ƙari a cikin zancensa in ya zama a ƙarshen wane ne huɗuba, ya ƙara ma itiyanu bihima qabla iqamati salah, abin da zai iya yiwa ya zo da su kafin a tsaye da iqamarwa. Fa in lam yaf'al, in bai hakan ba ma, karitu zalika, ina kyaman haka. Wato idan liman yayi magana da wani, to an so ya dan ƙara wani abu kuma na huɗubar tasa, an gane wannan ko? Daga nan sai ya tashi ya fuskanci sallah. Kun ji maganan nan? So in har ƙarshen huɗuba ne, ya kamata ya ɗan ƙara waɗansu bayanai. Wannan bayanan da liman zai ƙara don ya baiwa wannan mutumin da ya lattin daman ya tahiyatul waɗinsa masjid ɗinsa. Kun gane maganar Shafi'i kuwa? Bari maimaita mana. Ara lil imami, na ga kamar liman na da dama, in ji Shafi'i, an yi amura al'ayati da raka'atain, ya umarci wanda ya zo masallaci latti ya tashi ya raka'a biyu. Wa yazidu fi kalamihi idza kana fi akhir al-khutba, ina ganin liman ma sai ya tsawaita huɗuba din, ya dan ƙara wa'insu maganganu idan ƙarshen huɗuba ne. Dan idan yanzu ya ce mai tashi kai nafila raka'a biyu, kuma huɗuba ta zo ƙarshe, kun ga yana cikin nafilan za a fara sallah. To shine ce ina ganin ya dan ƙara wa'insu bayanai, ma yumkinuhu al-ityanu bihima, tsawon lokacin da zai iya yiwa Ga shi wannan din ya zo da nafila raka'a biyu qabla iqamati sala, kafin a tada iqama, wato idan daga mai kafa ta hanyar tsawaita huɗuba din kaɗan. Fa in lam yaf'al, idan bai haka ba, bai mai kara ba, karihtu zalika, ina kyaman abin da limamin yayi. Ba san ko ya fita ba yanzu. Amma dama idan ba ƙarshen huɗu ba ka zo ba, farko farko ne, kaga baka da matsala, za ka yi nafilan ka raka'a nawa, kuma ka takaita din kamar yadda ya ce falyata jawaz na'am fihi ma, ko a takaita sosai. A wa qala Ahmadu akhsha an yakuna wajiban. An gane ko? Ni ina tsoron kada ma ya zama mai hakan ya zama dole ya umurce shi da yin nafila din, don yana daga cikin babul amri bil ma'ruf. Kuma zaman ba a yi nafilan ba abin kyama ne, domin bai kamata musulmi ya zo masallaci bai zo na da tsarkinsa ba tare da ya yi tahiyatul wadin masjid din ba. Sai dai kamar yadda na gaya muku je, idan akwai abin da ya ɗauki hankalinsa wanda ya fi wannan muhimmanci na farilla, wanda kuma shi wannan tahiyatul masjidin kaga ai nafila ne. Nawawi yake cewa hadhihi al-ahadithu kulluha, wa'annan hadisan duka sariha sun fito baro-baro sun yi bayani fi dilala wurin manuniya li madhhabi Shafi'i wa Ahmad, game da mazhabar al-Imam Shafi'i nan da al-Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya wa fuqaha al-muhaddithin da masana fiqh daga cikin malaman hadisi, annahu idza dakhala al-jami'a yawm al-jumu'ah, idan mutum ya shigo masallacin juma'a ranar juma'a, wal Imam yakhutubu, galiman na huɗu ba, kuna bi, ustuhibba lahu, an so a gare shi an yusalli raka'atayn, ya nafila raka'a biyu tahiyatal wa masjid, gaisuwa ga masallaci. Wa yukrahu al-julus, ba a so ya zauna qabala an yusallihi ma, kafin ya sallace su, ko an yusalliyahuma. Wa annahu yustahabbu, an so an yatajawwaza fihi ma, ya takaita su sosai, yasma'a ba'dahum al-khutbata, dan ya je ya saurari huɗuba bayan yayi su. Alqadi yake cewa wa qala Malikun wal Lays wa Abu Hanifa wa Thawri wa jumhur salaf min as-sahabati wat tabi'in. Malik, Lais, Abu Hanifa, Sauri, Sufyan kenan, da mafi yawan magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai sun ce la yusallihi ma, ba zai yi nafila raka'a biyun ba. Wa hujjatuhum, amma hujjansu al'amru bil insat, umarnin da aka yi cewa kowa ya shiru lil imami ga liman. Wa ta'awwalu hadhihi al ahadith, sai suka yi tawilin wa'annan hadisan. Ta ya suka yi tawili? Annahu kana uryana. Ana ji na? Wai shi wannan mutumin ya kasance bai da tufafi ne. Ana ji na ai? An gane? Yi kusa bi wanda ake nufi da wannan shine shi Sulaik al-Ghatafani din min ashabi Rasulillah. Fa amarahu an-nabiyyu bil qiyam, wai wannan yasa annabi ce shi Sulaik al-Ghatafani ya miƙe tsaye ya nafila raka'a biyu, liyarahu nasu, dan mutane su gan shi. Kun ji wani tawili? Wai mutumin da ya shigo masallacin bai yi nafila ba, annabi ya ce tashi kai nafila, wai tsirara yake. Annabi na son ya miƙe a gan shi dan a mai sadakan kaya. Shin wanda yake tsirara tsirara kamata ya ce ya miƙe ko kuma a bar shi a zaune asirin shirfe? To wannan duka dan su yi tawili dai akan ba za a yi wannan waɗin nafilar ba. Fa amarahu an-nabiyyu bil qiyam, ba ji ba, annabi sai ya umarce shi wai ya tashi yawa ya tsaya, liyarahu nasu, dan mutane su wa su gan shi, wa yatasaddaqu alaihi, samar sadaka. Wa hadha ta'wilun batil, wannan tawili ne na banza. Yarudduhu sarihu qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baro baro maganar annabi ta yi watsi da wannan tawilin nasu. Ga abin da annabi ya ce to, idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu, idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a galiman na huɗu ba, ba haka ba ne? Galiman na huɗu ba, falyarka ay nafila raka'atayn, raka'a biyu, wal yatajawwaz fihi ma, ya takaita. Yanzu wannan ina maganan wani ya zo tsirara, ya zama doka. To in hadisi ya tabbata a daina wani kama kame. Kun ji? Wa hadha nassun, wannan nassi ne la yatadarraku ilaihi ta'wilu, babu yanda za a yi wani tawili ya kwankwasa shi. Wala zannun yablughuhu hadha al-lafz sahihan fa yukhalifuhu, babu wani bana kun gani kenan sai ya zama asalin magana. Ba wani tawili, an gane ko? Ba wani nassi ya zo wa mutum kuma a ce yau mutum yawa ya saba. Kuna ji na? Qala Ibn Hajar an Iyad bin Abi Sarh, ya ce inna Aba Sa'id al-Khudri, lalle Aba Sa'id al-wa dakhala, ya taba shigowa, wa Marwan ya khutubu, ga sarki Marwan na huɗu ba, fa salla raka'atayn, yana fila raka'a biyu, fa arada, ana gane, hurrasu Marwan, dan bai zo ba daga ɗaya daga cikin su baro baro cewa ya hana ayi at-tahiyatul wa ya hana ayi tahiyatul masjid. Na 13, salatu tahiyatul masjid. Ina jin yanzu kowa ya gane wannan. To sai sallan tahiyatul wa.
Bainal khutbatayn, tsakanin huɗuba guda biyu, aw ba'da al-adhan, ko bayan kiran sallah. Mutum na zaune a masallaci, tunda ya zo dama me yasa ma ya zauna? To bai yi tahiyatul wadinsa, wai shikenan sai an gama huɗubar farko za a yi huɗuba ta nawa? A nan ne mutum sai ya tashi sai ya tsiri yin nafila, wai tahiyatul masjid zai yi yanzu, bayan fa da ya zo ya nemi wuri ne yawa ya zauna. Ko kuma bayan an gama kiran sallah kawai sai ga mutane suna wani mimmiƙewa, suna wani mimmiƙewa, kowa ya sa su haka. Oho, duk wanda ya shigo ya nafila, in an yi kiran sallah liman ya hau ya farawa, ba wai da an yi kiran sallah ba su tashi su kama kawo na fulfuli. Kun gane wannan ko? Wa min aqda'ihim, daga cikin kurakuran su, salatu tahiyatul masjid inda julusul Imam bainal khutbatayn, yanda wasu ke yin gaisuwar masallaci bayan kuma wai liman ya riga ya zauna kuma suna masallacin fa. Wa hadha min al aqda'il mukhalifa, wannan na daga cikin kurakure da ya saba li sarihil hadith, ga hadisi baro baro. Li'anna nabiyya qala, annabi ya ce, idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati, idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a, wal Imamu yakhdubu, ga liman na huɗu ba, falyarka raka'atayn, ya nafila ko da raka'a biyu ne. Ga kuma annabi ya ce falyarka raka'atayn. Wannan magana yufidu, yana fa'idantar da anna hadhihi tahiyyata, wannan gaisuwar masallacin, takunu inda dukhulihi mubashara, za a yi ta ne lokacin da mutum ya shigo masallaci kaiwa kai tsaye, wa qabla an yajlisa, kafin ya zauna. Wa yu'akkidu zalika, abinda ke ƙara ma wannan ƙarfi, amrun nabi, umarnin annabi, li hadha sahabi bil qiyam, ga wannan sahabin, ko da ma ka ɗauka Sulaikul wa algadfanin ne, ya umarce shi da ya miƙe, wa ruku, kuma ya nafila. Ko in kuma ka ɗauki wani hadisin ma, annabi ya buɗe ƙofan ya ce duk wanda ya zo masallaci liman na huɗu ba, kenan ba wai sai Sulaimul wa Gadfani ba, ballantana a ce shi bai da tufafi ne. Wa kadhalika alhalu liman yu'akhiru tahiyyata, haka ma halin yake da duk ba a kyauta ba ga wanda yake jinkirin wannan nafila gaisuwar masallaci din hatta lintiha min al'adhan, wai har sai an gama kiran sallah yana zaune kuma a masallacin. Inda ka zo latti ne wannan kana da uzuri, amma kana zaune a masallaci baka tashi yin nafilan ba sai da aka yi kiran sallah ko liman ya hamun bari, wannan ba daidai ba ne. Qala Shafi'i, wa ke magana yanzu? Al-imamu Shafi'i ya ce, naqulu, za mu ce, wa na'muru man dakhala al-masjid wal Imamu yakhdubu, muna umurtan duk wanda ya shigo masallaci ya samu liman na huɗu ba, wal mu'adhdhin yu'adhdhinu, ladan na kiran sallah, muje, wa lam yusalli raka'atayn, bai yi sallah raka'a nawa, an yusallihi ma, to sai yi su. Wa na'muru, muna umurtan sa an yukhaffifahu ma, ya sawwaka su. Fa innahu, an gane ko, ruya, an yi ruwaya fil hadisi anna nabiyya amara bi takfifihima, cewa annabi yayi umarni a takaita su kada a tsawaita. Shuqairi ke cewa wa julusud dakhilin al masjid, zaman wa'inda sun riga sun shigo masallaci, inda ma ya rauna al khatiba, a lokacin da suka gawa mai huɗuba, ya khudubul khutbatal ula, yana huɗuba ta nawa? Ta farko. Summa idza jalasa, sa'annan in ya shigo, wa qama lil khutba athaniya, ya miƙe zai yi huɗuba ta nawa? Qamu, kawai sai su miƙe da salatu tahiyya, su kama gaisuwar masallaci. Jahalun kabirun, wannan jahilci ne mai girma mai rawani, wa bid'atun, kuma bid'a ce. So kar ka zo ka zauna ka ƙi yin nafila har sai kuma liman ya fara huɗuba ta biyu ko an fara kiran sallah da sauransu, a lokacin sai ka tsiri yin waɗin. Wannan ba daidai ba ne. Fa'idatun, ga wata wa. Amma qawlu ba'dihim, maganan da wasu ke yi cewa idza jalasa al-musalli inda dukhul al-masjid sakatat anhu tahiyyat al-masjid, a'a, sakatat anhu tahiyyatu al-masjid, wai idan mai sallah ya shigo masallaci sai ya nemi wuri ya zauna, to ba sai yayi tahiyatul wa, wai tunda ya riga ya zauna ta faɗi. Shin idan aka samu kuskure ka shigo baka yi tahiyatul masjidin ba, haka dan zauna sai ka tuna ko aka tuna maka ta hanyar limami ya ankarar da kai, wannan zaman da ka dan yi ya sarayar da ita ko zaka iya miƙewa kai? Na'am, zaka iya miƙewa kai, domin Sulaik ɗin nan da ake ta magana ai ya zauna kuma aka ce miƙe ya kawo ta. Me yasa zaman nashi bai sa ya saraya ba? Ya fita? Fa an Jabirin qala jaa Sulaik al-Ghatafani, wa yake magana? Sulaik al-Ghatafani ya zo yawmal jumu'ati, ranar juma'a, wa rasulullahi yakhdubu, annabi kuma yana huɗu ba, fajalasa, kaga ya zo na yi. Fa qala lahu, ya ce mai, ya Sulaik, ya kai Sulaik, qum, miƙe mana, farka a raka'atayn, ka kawo raka'a biyu, wa tajawwaz fihima, kuma ka takaita su. Fa ragama julusu Sulaik, duk da cewa Sulaik ya riga ya zauna, illa an nabiyya amarahu bi ada'i tahiyatul masjid, sai dai ga manzon Allah ya umarce shi lalle ya tashi ya kawo tahiyatul wa masjid. Muna tare da ku kuwa? To kenan zaman nan baya sa nafilan ta fada akan ka, ko da ka dan zauna to zaka iya tashi kai nafila din. A kuskure na 14, assalamu wa talwihu bil aidi.
Sallama da kuma ishara da hannaye. Ita da ba'dul musallin, wasu masallata sun saba at-talwih, isharori, wal ishara duka ɗaya ne, bi aidihim, wa musafahatu man yajlisuna bi jiwarihim, da yin musafaha ga duk wanda suka zauna a maƙwabtaka da su. Wato mutum ne ya zo masallaci, liman nawa na huɗu, ba wai sai ya bi ku ya gaisa da ku kun yi musafaha kafin zai nemi wuri ya zauna. Wannan daidai ne? Da ya zo me ya kamata? Kawai ya kama wuri ya zauna, kada ya kawo hayaniya da hatsaniya da tashwish. Wa ka'annahum yajlisuna ala qari'ati tariq, kai ka ce sun zauna ne a tsakiyar hanya da duk wanda zai wuce sai an bashi hannu. Wa huwa igfalu minhum, sun rafkana, sun rafkana, wannan rafkana ne daga wurin su, li azmi aljumu'ati, game da wato ainihin girman sallarwa ita kanta juma'a, wa qadariha, da darajanta, wa manzilatiha, da matsayinta, wa ma yatarattabu alaiha min athawabi wal ajri. Ya fita ko? Da kuma abin da yake rattabuwa akan ta nawa lada babba. Wa huwa mukhalifun, wannan ya saba li qawlihi alaihi salatu wassalam, inda ya ce wastami' wa lam wastama'a kenan wa lam yalg, wato ya saurari huɗu ba kuma bai yi lagau ba. Kun gani? Kana cewa laga yayi wa me mudari'in shi? Yalgu allagaw. To wastama'a ya saurari huɗu ba, wa lam yalgu, kaga bai yi lagau ba, ma'ana bai zo da wani yasasshen zance ba. To wannan ana huɗu ba ka dinga bi sau sau kana ba mutane hannu, assalamu alaikum, ya iyalin, ya kaza, duk kuskure ne. Na daga cikin kuskure ma abin da duk za a ga wani lokaci yan uwanmu yan agaji suna yi shine na gyara sau ana huɗu ba, malam matso gaba, malam kai kuma bai kai tashi. Wannan surutan da suke kuskure ne, kuskure ne. Abin da ya kamata su yi haƙuri in ma suna so su gyara wa ɗin sau maza maza a tabbatar an yi wannan kafin liman ya fara huɗu ba, ko kuma a yi haƙuri in ya fara a kame har sai ya gama. To in ya gama sai a tabbatar an gyara sahu kafin a iƙama ko kafin a tada kabbaran harama. Haka ma su dinga zagayawa suna neman taimako da asusu ko kwando, kuma suna fi sabilillah, fi sabilillah, irin wannan suna dan magana haka, shi ma kuskure ne. Shi ma su yi shi kafin liman ya fara huɗuba ko bayan an gama sallah. Kun ji? Duk wannan akwai dai buƙatar a kula a gyara. Saboda magana ta gaskiya, in suka ci gaba da yin haka din suna asaran juma'a, suna asaran juma'ansu. Liman na huɗu ba suna bi suna surutu, tashi matso nan ko ma can, wannan kuskure ne. Sadaka fi sabilillah, fi sabilillah, taimaka fi sabilillah, duk wannan kuskure ne. Eh, kuskure ne. Dan uwanka ma yayi magana ma ka ce mai ya shiru, kai laifi in ana huɗu ba. Ka bar wa'azin sai an gama kamai, kada a yi biyu babu. Wa ma yaf'aluhu kathirun min al-musallin, abin da wasu masallata da yawa ke aikatawa min musafaha, na yin musafaha, wa talwihi bil aidi, da ishara da hannaye, a sana'a khutbatul Imam, a datsin da liman ke huɗuba, min al-lagawi, kaji ko na daga cikin allagaw, zuwa da yasasshen abu, yasasshen zance da Allah kuma ya ce mumune ba sa yi, wa iza marru bil lagawi marru kirama wallazina hum anil lagawi mu'ridun. To wannan allagaw ne almanhiyu anhu, wanda aka yi hani daga gare shi. Na 15, addawaranu bil ma, zagayawa ana raba fiye wata, wa sunduku sadaka, da akwatin sadaka fi sabilillahi. Ba ga karatun ya zo ba kuma. Zagayawa ana raba mutane fiye wata ana huɗu ba, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Ko kaga wani ana huɗu ba yana ta zagayawa yana fesa mutane turare, duka rashin sani ne. Yana tsammanin aikin alkhairi yake yi. Liman na huɗu ba, ka je ka nemi wuri ka zauna, ba wanda ya ce ka dinga zagayawa kana fesa mutane wa wai turare. Ka fesa turaren ka kafin liman ya hau munbari. Ba a hana ka yi sadakan turaren ka ba, ko an hana? Yawa, ka zo ka feffesa wa kafet, ka feffesa wa mutane a riga mai so, don wani ya sa ma wanda ya fi naka tsada. In ka sami wannan naka ma ka gurbata mai turaren shi ne. So sai ka sa wa mai so ko mai so, amma kuma ka yi shi wannan kafin wa yawa, kafin a fara kuɗi ba. Da an fara huɗu ba kai ma nemi wuri ka zo na, in ba haka ba kai asaran juma'a, sai ka samu ladan turaren kawai, in baka samu ma zunubi ba akan lagau da kai. Duk irin wayannan abubuwan za ga mutane suna addini ne kamar da ka ba san koyan shi ake ba, kuma yanda ya zo haka ake yin sa. Eh, addawaranu bil ma, kaga wannan zagaye da ruwan nakan ga ana yin shi a wasu masallatai tabbas, ai ta zagayawa da fiye wata. Eh, a yi shi wannan kafin liman ya hau bari.
Wa sunduku sadaka, da zagayawa da akwatin sadaka. Gashi baro baro dai kun ji dai a karance ko ba kyau ko? To, wa takthuru tilka al-akhda, wa'annan kurakuran suna yawa inda awamin nas, a wurin gama garin mutane. Kaji gama gari ɗin ɗalibin ilimi da kake da kirze wannan. Man laysa lahu nasibu min al-ilmi, wanda ba su da kaso na karatu. Fatara unasan, sai ga wasu mutanen yaduruna bi ina'in, suna zagayawa da wani mai sunansa mazubi, shine bi ina'i ma li isqa'il musallin, wai su sha, suna son su shayar da wa masallata ko aw bi sundukin, ko wani mai sunan shi sunduk, akwati, li tahsil sadaqa, dan su tattaro sadaka. Wa hadha kulluhu munafin, wannan duk ya ci karo da faɗin annabi da ya ce wastama'a, mutum ya saurari huɗu ba walamwa yalgu, bai yi lagau ba. Wa hadha kulluhu lagaw, wannan duka lagau ne. Wa fihi min al'adha, akwai cutarwa an tariqi takhaddi riqab, ta hanyar tattaka kafadin mutane ma watakila ma fihi akwai cutar wanda ke cikin sa. Wa qad naha annabiyyu an zalika, annabi yayi hani. Kana zagayawa kana raba ruwan nan, ko kana yawo da akwatin sadaka, ko kana fesa mutane turare, an gane, ka taka wannan ka ƙetare wannan, kaga wannan kuskure ne babba, kuskure ne. To da haka kawai mu tsaya mu abin da shine aka umurce mu da shi, kamar zai fi ko? Allah ya sa mu dace. Na'am. Na 16 ko? Aljulusu fi mu'akhirati masjid, gaskiya ne. Akwai wanda kuma in suka zo sai su zauna can ƙarshen wa? Can ƙarshen masallaci. Ka rasa menene fa'idan zuwan su da me? Da wuri. Idan har zaka zo kuma ka koma can ƙarshen masallaci, to me yasa kai sammakon? Ai kun fahimci Hausa na? Allah ya samu dace. In je? Yastahibbu kasirun minan nasi yawmal jumu'a, da yawa daga cikin mutane ranar wa juma'a za a ga suna so, alal ragami min qudumihim mubakirin, duk da cewa fa sun zo masallaci mubakirina as early as possible, da wuri, amma suna son aljulus, zama fi mu'akhiratil masjid, can ƙarshen masallaci, sai su tafi can ƙarshen masallaci sai su zauna. Ka gane magana? Wa hadha mukhalifun li hadihi, tabbas wannan ya saba ma shari'ar Annabi Muhammad wa amrihi, da umarninsa, wa tadyi'in li thawabi wal ajr, tozar talada ne da sakamako. Ya ce wa masha wa lam yarkab, mutum yayi tafiya a ƙasa bai hau dabba ba. Kun tana hadisin shekaran jiya? Wa dana min al Imam, ya zo kusa da liman. Ashe kana so ka samu ladan nan dole ka zo kusa da wa? A bai kamata namiji ya koma can ƙarshe ba. Fa qawlu ce wadana min al Imam tufidu, na fa'idantar da anna hazal ajara, ladan nan al'azima babba, la yatimu, baya tabbata, illa bidunu, sai ka zo kusa, min al imami, da liman, wal julus, ka zauna, fi muqaddimati saf ko sufufi, a farko farkon sau. Amma man yajlisu fil mu'akhira, amma wanda zai koma can baya, ana ma je mai tsoron hadisin nan na annabi da ya ce mutane ba za su gushe ba suna mai da kansu ina baya baya, har a lahira ma Allah ya mai da su baya. Ka gani? To wannan zama can din fa ba'idun, wannan yayi nisa an neli thawabi, daga neman lada, bi qadri bu'dihi min al-imam, gwargwadon nisan ka da liman, gwargwadon nisan ka da ladan, gwargwadon kusancinka da liman, gwargwadon kusancinka da wa. Kama anna saffal awwala, kaman yanda sau na farko, lahu fadlun kabir, na da falala babba, wa azim, ko akwai tsallake, kuma mai girma, saboda ya ce lau ta'lamuna ma fi saffil awwal, da kun san alkhairin da ke cikin sahun farko, in ji annabi, ku maza. Ko kuma mata mun faɗi sahun farkon ku shine sahun wa? Sahun ƙarshe na masallaci shine sahun farko na mata, ya fi falala. Mu sahun da ke kusa da liman shi ya fi falala, su kuma sahun da ke bango shi ya fi falala. Ya haka yake. To da mutum ya san me ke cikin sahun farko, ana bi na ko? Shine ina na tsaya ne? Law ta'lamuna ma fi saffil awwal, an gane wannan? Wato da kun san abin da ke cikin wa sahun farko, ma kana illa fura'a. An gane wannan? Wato ba abin da zai kasance, an gane wannan ko? Sai wato dan wani abin da mai ake kiran shi, dan kafa da bai wuce taku ɗaya ba. Kuna bi na? Dan kafa wanda bai wuce wa taku ba, shine furjatul masafa, furjatuwa almasafa, dan kafa haka wanda bai wuce dan taku ba. Wato in har kaga Mutum bai shiga ba, to ya tabbatar da bai da wurin waɗin, bai da wurin shigan ne, saboda ko ya shiga wurin ba zai taɓa wa isansa ba, shi zai takura kuma ya takura wasu, ya hana su kushu'i. Amma inda za a samu inda zai shiga, to bayan da za a iya ƙyale wannan sau na farkon ba tare da ya toshe ba. Shi yasa a wata ruwaya ma kun ya ce law ta'lamuna ma fi safil awwal wan nida, da kun san me ke cikin alkhairi na sawun farko da kuma ai kiran sallah a gabanka a masallaci, kuma sa'an nan ba ku samu daman ba, abin ya zama sai an yi ƙuri'a. To muhimmancin hakan ya isa ai ƙuri'an, dan kada wani kawai ya ci banza a bashi daman ba tare da ƙuri'a ba. Wannan musamman ana maganar masallacin da bai da limami wa an ladani ratibi ko in akwai ladani ratibi, kaga mutum ɗaya zai kira sallah. To ku kuna son ku samu fadalan, sai kowa ya halarto a kira sallan a gabansa. An gani? Shi kuma sahun farkon zai ci mutum 20, wannan ala sabilil mithal. Kuma ga mutum 25 sun zo a lokaci guda, suka kama rigima, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan, ai na riga ka zuwa, ƙarya ne, tare muka zo. To sai ya zamo yanzu ana rigima akan sahun farkon. Annabi ya ce muhimmancin shi ya kai kada kawai a ce wani da wani ku shiga, wani da wani ku yi haƙuri. A'a, ai ƙuri'a, ya zamto ƙuri'a ce ta cika. Muhimmancin alkhairin nan bai kamata ka ce ka yafe ba, saboda wani lokaci al'itharu fi da'a makaro, ka fifita wani a wurin aikin alkhairi abin kyama ne. Idan aiki na alkhairi ne, ba a cin girma, ba a cin girma ka ce ni na ci girma. A dan me zaka ci girma? Ka tsaya tukunna kai ma ka ga abin da ya ture buzu naɗi. Ana maganan shiga aljanna ne, maganan fadar Allah ake magana. Ka ci girma, ka samu aljanna ne da tikiti a hannunka. To wannan karatun ya fita. In kaga ana na ci girma ko na yafi a harkan duniya ne, ko ba gaskiya ba ne wannan. Ana ya ce ma ga moto Malam Ibrahim, ka ce ba komai na yafi, a ba Malam Shuaibu, a ba Malam Murtala, ba shikenan ba. Wannan moto ce ko? Ga mashin ka ce a ba wani, ga gida ka ce a ba wani. Wannan a harkan duniya ko? Amma a harkan aljanna, harkan lahira, harkan neman dacewa da rabauta, wannan ana cewa bari a ci girma? Kowa wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna, sabiqu ila magfiratin wa sari'u ila magfiratin, ga dai sanan da yawa. Ina jin ya fita ko? Fastabiqul khairat. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ke magana yanzu ne? Ibn Taymiyyah ya ce faman jaa awwalan nas, wanda ya zo, an gane wannan ko, farko daga cikin wa mutane, wasafa fi ghairil awwal, amma kuma ya je ya sau ba sahun farko ba, kaga ya asara ai. Faqad khalafa shari'a, ya saba ma shari'a. Wa idza dumma ila dhalika isa'atu salah, idan kuma aka hada tare da wannan din munanawa, shine dumma ila zalika isa'atu salah, kuma aka ƙara cewa gashi ma bai iya sallah ba. Dama galibi wanda zai yi wannan ma bai iya sallah ba. Galibi wanda zai yi wannan, ka zo masallaci da wuri, ka koma sau na 50 a baya, ka je ka zauna ga sau na ɗaya. Wannan ina jin ko sallan zai yi dama bai iya ta ba. Ya ce to idan ya zamo ya yi wannan kuma ka ƙara ma zuwa ga hakan cewa bai iya wa, au fudulil kalami, ko ya koma can ɗin baya, ashe ya koma ne don ya samu sakewa ya ta surutu, yana danna waya, yana abin nan, yana chat da sauransu, ana huɗuba, shi kuma yana ne yana kallon Facebook, yana rage volume haka, ko ya sa earpiece. Kun ga duk sharuɗan ya zama dole sun cika ko? Au fudulil kalam kenan, au makaruhu, ko kuma ka ƙara zuwa ga ya dinga faɗin wayansu maganganu da ba su dace ba, au muharrimuhu, ko wanda aka haramta, wa nahwu zalika mimma yusanu al-masjid anhu, da ire-iren wannan daga abubuwan da yusanu al-masjidu anhu, ana kange masallaci daga gare shi. To faqad taraka ta'zima shara'i, wannan ma yayi watsi da mutunta shari'a. So zuciyar shi ma ta samu matsala, ya shiga cikin faɗin Allah, wato ya saba wa faɗin Allah, wa man yu'azzim, na'am, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha. To yanzu alama ne cewa a zuciyar shi babu tsoron Allah, kamar akwai izgili ma ta gare shi. A ce ana huɗu ba kai kana can baya ka sa earpiece kana kallon Facebook, kana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a kunnenka.
Wani ma wani lokaci sai ka ji ba earpiece ɗin ya sa ba ma, har ma waƙan sai ta ƙara, kowa ya gane cewa ashe fim ma yake kallo. Yanzu nawa ne yaran nan masu itikafi ga sanan suna ta kallon fina-finai a ina kuma? Kaga yaro itikafi yake ya tafi da wa'insu fima-fimai, ya ci alwashin sai ya gama kallon su kafin ya fito. Kun gane magana? To sai ya gama kallon su kafin ya fito. Yanzu ga yara nan wa'insu suna da haddan izu 20, wa'insu 40, wasu kaza da sauransu. Za ka ga wasu masallatan sai su ce yaro ƙarami ba zai iya itikafi ba, kuma yaro ƙaramin shine ma ya san me yake. Da za a ba shi dama ma ya itikafin, shine zai zo ya ta tilawan alqur'ani, wataƙila kafin kwana 30 su kare ko 10 ma ya gyara haddansa ko ma ya kammala wani abin da bai kammala ba. Manyan da ake cewa sun kai shekara 18, 20 waye da sauransu, galibi ma wani bai ma san me zai ba. Da za a interview za a ga yaron nan da aka hana itikafin ma ya fi babban cancanta. Dan wani kawai game ya zo ya ta yi, wallahi wani fim ya zo ya ta kallo, wani kuma ya gaji da aike ne yana so ya gudu daga gidan. Na 17, ko ba ku ji ba? Kai duk akwai masu zuwa itikafi ma saboda sun gaji da bani bani kawo kawo, sai ya gudu masallaci. Matan su yi ta fama ba ce fa ne, da an taba shi kuɗin abin nan ya ce ina ibada, ba ku da tausayi ne. Na 17, du'a'ul mu'adhdhin wa salat, ko ba haka ba ne? To kaga ya samu ya gudu masallaci ya ba su da cefanen gida. Duk wannan kaga ba daidai ba ne. Wani ma zai zo itikafin ka gan shi da carbi, da riƙe carbin ma bid'a ne, amma shi carbin ma bai san me zai faɗa ba, bai iya kuma karatun alkur'ani ba kwata kwata. To ga wanda sun iya kuma da hana su dama, ko kuma su sun zo sun yi bake bake sun hana masu daman daman su yi. An gane ku? Allah da ya kyauta. Du'a'ul mu'addin, nace addu'a nawa kenan? Ladan ko? Wa salatu, da kuma salati da yake yi, za mu ji hukuncin shi. Wa min al makruhi, daga cikin abin da yake makruhi ne ittifaqan da ittifaqin malamai, ma yaf'aluhu al mu'adhdhinuna, abin da wasu ladane suke aikatawa halal khutbati, a halin huduba, min at-taraddi, ana ji na ko, na cewa radiyallahu wa an wani da wani, wani hauhi da abin da ya kama da wannan. Wa kaza ma yakunu minhum inda dhikri sultani, haka abin da ke faruwa lokacin da suka ambaci sunan sarki, min qaulin bi sautin murtafi, sai kaji suna faɗi, ana bi na da sauti ana daga murya, amin amin wa nasarahu Allah wa ghairi zalika. Da an ambaci sunan wa sarki ko gwamnan garin, sai kaji sun fara wani bambadanci a cikin wa kuma a cikin masallaci. Wannan duk menene? Masallacin juma'a ba wuri ba ne na bambadanci da ladane za su mai da wurin bambadanci, su dinga kiran sunayen mutane suna ta musu wai addu'o'i, suna radiyallahu an wani, radiyallahu an wani, duk mai ba su kuɗi sai sun maiwa. Wannan kuskure ne. Wa kazalika du'a'uhum bainal khutbatayn, haka addu'a da za su doka suna yi da microphone ko abin da ya kama da wannan, lokacin da liman ya gama huɗuba ta farko ya dan zauna yana hutu, so ake aji masallaci yayi tsit, ba ka tashi ba ka damu kowa. An ji wannan? To suna wannan bi sautin murtafi, da sauti maɗaukaki. Fa zalika kulluhu min al-lagawi, duka wannan yana daga cikin yasasshen wa zance. Wa qad amara an-nabiyyu bil insati fil khutba, annabi yayi umarni a shiru awa a huɗuba ko. Al-allama ash-shaykh Ali al-Adawi yake cewa wa min al-bid'il makruha, na daga cikin bid'o'i ma abin kyama, allati btada'aha Ahlus sham, wanda mutanen yankin Sham suka ƙirƙira, wa hum Banu Umayya, su ne banuwa at-tarqiya, hawa sama, wa ma yaquluhu al-murqi, an gane, da abin da kuma mai hawa sama yake faɗi, min sallu alaihi, sai a ce ku yi salati ga wani, wa amin amin amin, wa radiyallahu anhum, Allah ya ji kan wane, haka dai. Fa huwa makruhun. Duk wannan galibi ya faruwa a masallatan yan gargajiya. Ma'ana mun taɓa zuwa sallah a wani masallaci a nan Zaria, wanda ɗorin aure ya kai mu wurin. Ni ban taɓa ganin masallaci ba da ake hayaniya irin wannan masallaci. Ba ka ma jin me ake yi, huɗu ba ake yi, amma ga can maroƙa ta ko ina, da yake ɗaurin auren ya haɗa da masu sarauta. Huɗubar ba ta da wani daraja, kowa baransa yake, kowa maulansa yake da bambaɗanci. Wallahi malam, hayaniya kawai, tashwish. Allah ya kyauta. Idan masu sarauta sun kai 50 a wurin nan, to kowa za a ga akwai maroƙa a wurinsa suna mai bambaɗanci. Ni ban taɓa ganin tulin maroƙa ba sai a Zaria.
Tili sosai. Ko dan suna da sarki ne a can? Na ce mu dai nan ba mu san irin wannan abun nan ba. To irin wannan duk kurakure ne a masallacin juma'a zuwa ba a kamata a mai da masallaci haka ba. An ji wannan ko? A yi ta roƙo a cikin masallaci, a yi ta kirari, a yi ta tara mutum ƙasa haka, duk kuskure ne. Annabi umarni a yi haƙuri, a yi wa, a yi shiru. Kun ji? To, wa kaza qawluhu, haka ma qawluhu alhadith inda faragilwa mu'adhdhin qabla al-khutbah. Mutum ya zo yana karanta wa'insu hadisai ko wa'insu labarai lokacin da liman, inda faragilwa mu'adhdhin, an gane, lokacin da liman ya kammala, ladan ya kammala kiran sallah kafin a yi huɗuba. Shin dama akwai wani abu labari da ake ko wani abu da ake karantawa bayan huɗuba, kiran sallah? Daga kiran sallah me ya kamata a yi? Ba huɗuba ba? Inna ma tabi'u fi zalika ahli sham, duk mutane suna biyo mutanen wani ne nan yankin Sham, wa khalafu ahli Madina, sun saba mutanen Madina, min adami fi'lihim zalika, wanda su ba sa wannan kuma sun fi dacewa da sunna ɗin. Wa huwa min a'jabil ujab, wannan yana daga cikin mafi ban mamakin abun wa mamaki. An gane ko? Ibnu Nujaym yana cewa ilam, ka sani, annama tu'urifa, abin da aka saba da shi a yau, an ji, min annal murqi, wani mai hawa, lil khatib ya qara'u al hadith an-nabawi, zai zo ya kama wa ainihin karatun hadisi na annabi, wa annal mu'adhdhinina, su kuma ladanai, yu'minuna, suna faɗin amin amin, inda du'a, in yayi addu'a, wa yad'una lis sahaba, suna addu'a ga sahabbai, bil rida, wai Allah ya kara musu yarda, wali sultani, suna addu'a ga sarkin garin, bin nasri, Allah ya bashi nasara, ila ghairi zalika, fa kullu haramun, duk wannan bai da kyau, bambadanci akan munbari, ala muqtada mazhabi Abi Hanifa, kuma akan abin da mazhabar har Abi Hanifa ma yake hukunta. Sheikh Muhammad Sa'ad Al-Hanafi yake cewa ma narahu al-yawm, abin da muke gani a yau, min tarqiyati wa salatin ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na hawa minbari ana salati ga annabi, wa tardidi adhan, ana maimaita wani kiran sallah, wa raf'i sautin, ana daga sauti, bid du'a, ana addu'o'i, bainal khutbatayn, tsakanin huɗuba biyu, wa taraddin, ana neman yarda, ani sahaba, ga sahabbai, wa du'a'il, ana ta bambadanci ga sarki. Kuna bin karatun nan? Min al-murqi, daga wanda ya hau din. Kuna ji na ko? Wanda ya hau, ko ka ce almarqa, inda aka hau din, duk ɗaya ne, ko inda aka hau can saman kenan, ko kuma wanda wa din. To wanda ya hau dama daga ina zai yi abun? Daga can inda ya hau din. Kullu haza, duka wannan, min muhdathatil umur, na daga cikin kagagun al'amura, wa kullu muhdathin bid'ah, duk kuma kagaggen lamari menene shi? Wa kullu bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, duk wata bata tana wuta. Wa li'annahu yukhillu bis sama'il matlub, wannan kuma yana kawo matsala game da sauraron huɗuba da aka ce ana buƙata. Wasu ilal Imam Muhammad Abduhu, an tambaye shi Muhammad Abduhu, mufti diyar al-Misriya, tsohon mai ba da fatawa a yankin ƙasar Masar ta Egypt, an tarkiya, game da hawa saman nan, wa du'a, da yin addu'o'i, inda julusul khatib, a lokacin da waye zauna, wato ainihin shi mai huɗuba, wa du'a li sultan, ayi ta addu'a ga sarkin gari, inda du'a il khatibi, a lokacin da wane ne mai huɗuba zai yi addu'a, ya ta addu'a ga sarki yana bambadanci. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya ce sarrahu, malamai sun fito ƙwarƙwaro sun yi bayani, bi karahati ma yaf'aluhu al-mu'adhdhin, cewa makaruhi ne abin da wasu ladanan ke aikatawa, wa huwa ma'rufun bi tarqiyati, an san shi da suna mene? At-tarqiya. At-tarqiya, an ji wannan? Ana kiransa da wannan sunan, ana ta maimaita kalmar at-tarqiya, at-tarqiya, at-tarqiya. Asalin kalmar tarqiya shine kamar a Hausa ma. To amma abin da ladanan suke yi shi ya kira kawai wannan bambadancin kawai shine tarqiya din, saboda inda suke hawa suna yi. Mun ji? Min salati, na yin salati ala nabi, inda su'udil khatib, a lokacin da waye hau, liman ya hau munbari, wa ma yaf'aluhu min addu'a, da kuma abin da shi ma zai ta yi na addu'o'i haka nan, hala jilsati, lokacin da ya zauna kafin ya fara huɗuba, wa du'a, ya ta addu'o'i lissultani, ga sarkin gari, ya ta bambadanci bambadanci da duk wanda ya ji ya san wannan kawai yana so ne in ya gama a bashi kuɗi. Bin nasri wa nahwi zalika bi aswatin murtafi'a, kuma a dinga dagawa sauti. Wannan dai ina jin kowa ya gane shi ko? To shikenan. Ba haramun ba ne kai ma ƙasa addu'a, ko kai ma shugabannin musulmai wa addu'a a cikin huɗubarka, bayan kayi nasiha ka gama, ka kulle da addu'o'i na fatan alkhairi. Amma kada a maida abin kaman al'ada A kama wani shugaba a yi ta koɗa shi, a yi ta koɗa shi, a yi ta ya fita kuwa, a yi ta la la, ba daidai ba ne. Na 18, alkalamu athna al-khutba, haka ne, surutai a datsin da ake kuɗuba ɗin, daidai datsin da ake kuɗuba. A wannan yana faruwa ko a wasu masallatanmu na yau. Gaskiya ma yanzu ga duk namijin da ke zuwa masallacin Juma'a ya san wannan ya zama ɗabi'an matasa. Sai su koma wani gefe su taru su yi ta hiransu. Wasu masallatan kamar nan namu na Juma'a, sai ka ga yara can saman shagunan da aka gina nan, sun hau saman shagunan nan suna ta surutu, suna ta hayaniya, har a tada sallah ma ba an tada ba. Sultan Bello nan ma haka, ta bayan nan wurin gate ɗin shiga, haka za ga 'yan unguwan Kanawa nan da 'yan unguwan Shanu, inda galibi su ne dai su suke kusa da wurin. Haka za su zo su taru gayu a wurin nan, ai ta surutu, wallahi ba ka jin ma me ake yi. Da an tada sai su rugo a guje, kai an tada ta, an tada ta, sai su rugo a guje ba. Duk wannan yana nuni akan faraɗi jahili, suna da jahilci da rashin sanin wannan. Duk abin da suke, duk sun yi asaran Juma'a amma ba su sani ba. Allah ko duk sun yi asaran Juma'a. Wataƙila ma ana bin su bashin wani zunubin da in sun yi za a kankare. Ka gani, kuskure ne wannan taruwan. Duk wanda ya zo masallaci ranar Juma'a ya haƙuri, ya ji tsoron Allah, ya nemi wuri ya shiru, ya saurari huɗu ba liman. Amma mu taron nan mai kai wasan mu na jiya mun ci ku, ƙarya ne, kuma hiran kwalle ya dawo ina, kuma wallahi duk suna yi. Gaskiya kuskure ne babba. Wa huwa qata'un yaka'u fihi awamun nas, kuskure ne da da yawa daga cikin mutane suna afka masa. Wa'insu ma za su iso masallacin suna hira, kuma suna jin liman na huɗu ba, su ci gaba da hiransu. Ya kuskure ne. Da mun taho muka ji liman na huɗu ba, to kawai mai gum mu kame mu da ƙara surutu, kuma sai ya gama wa. Shi yasa ma shi ma aka ce ya takaita huɗuban, domin mun riga mun shiga doka. To in doka ta yi tsawo ana wahala. Kun gane Hausa na? Irin masu yin huɗuban nan awa 2, tun daga 12 ana huɗuba har ƙarfe 2. Tsawon fa lokacin nan al'umma suna cikin dokan haramun ne su yi magana. Ka cutar da su da yawa. Shi yasa ake son, Annabi ya ce, na daga ruwayar Muslim ce, liman ya takaita huɗuba minti 15, 20 misali, gaya gaya 30. Minti 30 dai bai isa ba kai wa'azin da zaka yi, tunda dai ba ka yi mutuwa zaka yi ba, zaka zo sati mai zuwa insha Allah ka ci gaba. Sati na sama ma zaka zo ka ci gaba. Masallacin nan naka ne, in Allah ya raya ka ma shekara 10 nan gaba dai ba zai yi huɗu ba. To duk saƙon da kake da shi ba sai ka isar ba sannuwa. Ko a rana ɗaya ake gama karatu. Ni ina mamakin wasu limaman da za ka ga sai mutum ana ruwan sama ma fa, amma wai sai ya karasa. Ana bala'in zafin rana, al'umma na waje na wajen sun ma fa na cikin yawa. In ba irin nan ba da yake sababbin unguwanni nan, babu inda zaka samu cewa wai na cikin masallaci sun fi na waje yawa. Galibi a tsaffin unguwanni zaka samu na wajen nan sun ninninka na ciki. To suna cikin rana, suna cikin ruwa, kuma kai ka zo kana ta huɗu ba wai sai ka gama huɗuban da in ka karanta kul wallahu ka sallame ta yi. Ka takaita wa mutane zafi a waje, rana a waje, ruwan sama na dukansu. Kuma kai ɗin nan dai kai zaka dawo sati mai zuwa, kai ɗin nan dai sati na sama kai zaka dawo. To menene ba za ka tsara abin ka gaba gaba ba? Sai ka ɗauki maudu'i ƙwaya ɗaya yau kawai kai magana akan, sati mai zuwa ka ɗauko ɗayan, sati na sama ka ɗauko ɗayan. In za ka yi magana game da sharuɗan la ilaha illallah ne guda bakwai misali ko takwas, in ka ƙara da alkufur bi dagut, to sai ka ɗauki ƙwaya nawa nawa kawai, ɗaya ɗaya, sati 7 ka gama. Tunda dai kai ne dai ba wanda zai zo ya ƙwace maka, kai Sarkin Zazzau ya naɗa wannan mambarin nan gani nan bari. To me na haɗama mutum sai kai awa 2, kuma akwai uzurin da zai sa ka sallame da wuri ko ka takaita da wuri, amma ba za ka yi haka ba. A ce liman shugaban mutane bai da fikihu, bai lura da maslaha da mafsada, bai kamata ba kam. Annabi ya ce na daga cikin wato takaita huɗu ba, a yi ta a taƙaice, sakonka ya isa kuma shikenan. A 30 minute fa za ka yi larabcinka da hausanka duka a 30 minute. Ai muna yi ko a nan timing ne, akan fara huɗuban ƙarfe 1 kamar yadda aka faɗa, kana timing ɗinka 1:30 nan dot ka gama komai da hausan da larabcin. Timing ne, ba ka mutu ba ne, ba ka gama huɗuban ba ne, inda rai da lafiya zaka zo ka ɗaura wata rana, ko ba haka ba ne? To.
To yana da kyau takaitawa ita sallar, ana dan ya tsawaita ta. Sai annabi ya ce to takaita huɗuba din da tsawaita wane sallah din mi'innatun min fiqhihi, alama ce da ke nuna limamin naku na da fiqhu. To tsawaita huɗuba ai mana wata sallah gajera alama ce ta rashin wa fiqhun imami. To sai limamai su ɗauki wannan a matsayin tambihi, ko su suke gaya wa mutane, su ma su yi haƙuri a gaya musu ko? Musamman tunda sunna ce. Dan wani masallacin ma huɗubar ma sai a yi photocopy, a yi typing shafi 10 10 sha kaza, ana siyarwa a wani shago na waje, kowa sai ya je ya siya. Kaga an buɗe shagon siye da siyarwa ana huɗuba, shi ma kuma babu kyau. Sai a je shagon ana siyan huɗuban, kowa ya siyo, in ya siyo shikenan, kowa sai ya buɗe kamar muzakira, ya dinga karanta muku gaba gaba, yana sharhi gaba gaba, sai an gama ta. Makaranta muka zo shek? Ba makaranta muka zo, sallah muka zo ko? Ai sallah a tafi. Wannan duka yana faruwa. Wayan sun kun san me nake nufi, kuma kun san masalatan da ana irin wayannan abubuwa na mukhalafatu sunna. Allah ya kyauta. Ina jin a tafi, na yi magana da yawa. Ya ce wa ma yaf'aluhu min addu'a nan ne ko da an gama wurin? To shikenan, surutai da ake yi ko? To kuma kaga da ka dinga tsawaita wannan, to al'umma za su takura, in ba ya sa ba su balle su ci gaba da maganar su dan ka matsa da yawa. Wa huwa qata'un, wannan kuskure ne, ya qa'u fihi awamun nas. Mun ce ga magarin mutane da yawa suna afkawa cikin surutu ana huɗu ba. Fa yahmisuna, sai kaji suna kus kus kus, shine yahmisuna, magana sannan a hankali. Wala tasma'u illa hamsa bi ba'd al kalimat, suna furta sashen kalmomi a thana'a khutbatil imam, a datsin da liman ke khutba. Wa qad amara an-nabiyyu bil istima', annabi umarni ai sauraro ila al-imami, zuwa ga liman. Fa qala, ga abin da ya ce, an gane ko? Man gassala yawmal jumu'ati wa gatasal, duk wanda ya wanka da kyau kuma ya kyautata wankan, fassaran farko, ko ya wanka kuma ya sa matan shi wanka, ma'ana kenan sun tara da iyalinsa, ta yi wankan janaba, ya yi wankan janaba. Kun ji akwai malaman da suka fassara shi haka cikin shura. Kenan sai ya zamo ana nufin mai iyali ya tara da matarsa kafin ya tafi sallarwa juma'a, sai ya haɗa wankan juma'a da wankan mai sunan shi janaba. Ko kuma ya zama to a'a, ana nufin man gassala, wanda ya wanka, wa tasal, kuma ya kyautata wadin wankan sosai, wa bakkara wa butakar, ya sammako kuma ya sammakon da kyau. Kaga ya zo la'alla as-sa'al ula ma as-sa'atul wa ula, wa basha wa lam yarkab, kuma ya tafiya a kas, bai hau dabba ba, bai hau mashin ba ko keke. An fi so ka zo masallaci a kasa, ko da gidanka akwai nisa, in dai ba za ka cutu ba sosai, ka tako, duk takunka akwai lada ai. Wa da naminal imam, ya zo kusa da liman, ba mun yi wannan ruwayan ba a baya? Ya zo kusa da liman, wastama'a, kuna bi na, ya saurari huɗu ba, walam yalgu, bai yi yasasshen zance ba. Kuma nan kalmar yasasshen zance ba sai ka yi zagi ba ko ashar ko batsa. Mun gaya maka, ko dan uwanka ne ka ce ma yi shiru mana ana huɗu ba, me yasa kai wannan maganan? Kai ma kanka kayi lagau, kayi yasasshen zance da ba a so. Gum ake so kowa yi. Kun ji gum? Shi yasa na gaya mana ɗazumin makaranta, a dinga yawo da akwatin nan, sadaka fi sabilillah, sadaka, duk ayi haƙuri an fara huɗu ba. Masu zagayawa suna gyara sau, shigo nan, koma can, dawo nan, matsa nan, duka in an fara huɗu ba su yi haƙuri dan Allah. Duk kuskure ne. Mun ta wannan tambihin a kawo, kuma kaga yan agajin kawo sun ɗauki wannan karatun. Yanzu yayi wahala kaga ana huɗu ba yan agaji suna yawo da kwando, haka ne? Zai yi wahala. Ko kaga suna cewa sau gyara sau, kai koma can, duk sun haƙura saboda ilimi ya tabbata kuma daga sunna ne, kuma masalatan ahlu waye. To me ya kamata? Kawai sai a riƙe sunna. Allah ya musu albarka. An fahimta ko? To sai yake cewa gaba me? Wa mashawalam jarkab wadana min al-imam, haka ne? Kuma ya zo kusa da wa liman, wastama'a wa lam yalgu, muna tare? Ya saurari huɗu ba, bai yi lagawu ba. To kana lahu bi kulli khutwatin, yana da duk takun da yayi Allah zai bashi ajru sana, ladan ibada, sallah da azumi na shekara ɗaya. Duk taku, duk taku, duk taku. Ba na muku bayanin hadisin nan ba a baya? Har ɗaya daga cikin malamai ke cewa bai san wani hadisi a musulunci ba wanda yake da falalan wannan. Wa qawlu ce idza qulta li sahibika, in ka ce wa abokinka, to ga karatun, yawmul jumu'ati, ranar juma'a, wato abokinka ne ke dan surutu, sai ka ce an sit mana malam, yi mana shiru, ana huɗu ba, yi shiru mana. Ai ka kamar nasiha kai ko? Wal Imamu yakhudubu, galiman nawa huɗu ba, faqad lagauta, kai ma kai lagau, kai ma kai asaran juma'a, kai ma ka zo da yasashen zance.
Wasadallal ulama, malamai sun kafa hujja da hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu as-sabiq, wanda ya wuce, ala tahrimi anwa'il kalami mutlaqan, cewa haramun ne duk wani nau'i na magana, walau kana amran bi ma'rufin. Kun ji karatun? Ko da umarni ne kake so ka yi da abin da yake mai kyau, ka yi haƙuri in liman ya fara huɗu ba, daga baya ayi. Yanzu kamar cika sau ɗin nan, a cika sahun nan, kai taso da wannan, kai matsa, ya fita, ai kaga abu ne mai kyau ko? To amma tun da liman ya riga ya fara huɗu ba, ayiwa a yi haƙuri ya kammala. In ya kammala sai a gyara kafin a tada iƙama ko kuma kafin a yi kabarin harama. Duk za a iya yi. Minti 2 ya yi wuya, sau ya cika. In dai ka kalli ɗabi'ar mutanen mu a yau, ko da sun zauna lokacin da limamin ke huɗu ba haka sawun bai cika ba, kai tunda an fara huɗu ba, ba sai ka cika shi ba, ƙyale su. Limamin na gama huɗu ba, ka ba da minti 1 ka gani, ka ce a daidaita, duk wanda ya kafa a gabansa yawa ya cike ta. Minti 1 kawai, sakan 60, wallahi a minti 1 ne za ka ga ko ina ya cika. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ka ga ana ta matsawa, ana ta matsawa, ana ta matsawa, daga nan sai kai kabbarar harama. So abin da za a iya yin shi cikin minti 1, sai kuma ni in zo in bata sallar juma'a na saboda shi, ba wanda ya sa ni, ba ma hurumi na ba ne, hurumin liman ne ya ce a gyara sau. Kuma ne shi kuma neman taimakon nan zan iya yin shi kafin wa duk wanda ya shigo masallaci. Ta ina zai wuce? Ta ƙofa. To sai mu tara a ina? A kofan shiga masallacin. Dama guda biyu ne manya, ba wai masallacin wannan ba, haraban ma. Dan yanzu kaga kofan shiga wannan masallacin, misali zan baku, ai sun kai wurin shida. To amma na shiga masallacin shi wannan ai ba su wuce biyu ba zuwa uku. Shikenan sai mu tsaya a nan. Duk wanda zai wuce sai yawa sai ya sa, duk wanda zai wuce ya sa. An kaga mutum ya wuce bai sa ba, ko ya shigo ba zai sa ba. Akramaka Allah, ba haka ba ne? Tunda dai taimakon ake nema kuma ya wuce bai sa ba, to sai kuma ku biyo shi ciki sai ya sa. Tunda ya wuce bai sa ba, la'alla bai niyan ya sa ba ne. In kuma ya yi niyan ya sa kuma ya tabbatar in ya shigo ciki ba zai gan ku ba, a ina zai gan ku? A wajen. To zai sa tun a wajen, saboda in yana so ya sadakan ya sakaci bai sa a can ba, to shikenan. Eh, to shikenan sai ya zamto kuma ba wani surutu, ba wani hayaniya, duk mai son ya taimaka yana taimakawa. In kuma liman ya fara huɗu ba, daga nan sai a dakata. Ba ma laifi a shigo masallacin a nemi taimakon in liman bai fara wa huɗu ba ko yawwa. In ya gama wa kuma huɗu ba ma an yi sallah, nan ma akwai daman kuma a tashi a ci gaba da wa neman taimakon kafin kowa ya watsi. Eh, dokan dai ta ƙare yanzu. Wannan da Allah duka mu kula da shi, mu gyaggyara, Allah ya ba mu iko. Wa huwa qawlu Malik, nan ne ko? Wannan duka zancen Imam Malik ne, shi kanshi ya ce ko al'amur bil ma'ruf wa nahyi ba a so a yi shi a lokacin, a yi haƙuri tukunna. Sai dai idan kawai wato ɓannan in aka bari za ta faru ta cutar da wani, kaga wannan ɓanna ce muta'addiya, to a nan ana iya hana ta. Wal Auza'i, haka shine fahimta al-Imam al-Auza'i da Abi Yusuf daga cikin yan Hanafiya, wannan Ibrahim ibn Yaqub al-Ansari kenan, da Muhammad ibn Hasan al-Shaybani da Ahmad ibn Hanbal. Qala Ibn Hajar, Ahmad ibn Ali ibn Hajar na cewa, Ahmad ibn Ali ibn wa an Abi Huraira, ya ce daga Abi Huraira fi akhiri hadha al-hadisi ba'da qawlihi, bayan ya ce faqad lagauta, kai lagau, sai ya ce alayka bi nafsika, ka lizumci wato kulawa da kanka. Kun ji wannan alayka biwa, kowa ya ƙoƙari ya tsara kansa. Wasu dillabi, an yi hujja da wannan alaman ijamiyya anwa'il kalam, akan hana dukkan nau'ukan zance halal huɗuba, a halin da ake huɗuba. Wa bihi qala jumhur, wannan shine fahimtar mafi yawan malamai fi haqqi man sami'aha, a haƙƙin duk wanda yake jin huɗuba. In dai kana sauraron huɗuba to kai shiru. Wa kadhalika al-hukmu, haka ma hukuncin yake fi haqqi man la yasma'aha, a haƙƙin wanda lawa la yasma'uha, baya jinta, inda al-akasari, a wurin mafi yawan malamai. Wasu na ganin in baka jin huɗuba zaka iya magana, amma mafi yawan malamai suna ganin in dai ana huɗuba ko baka ji kai shiru. Qalu, suka ce idza arada al-amru bil ma'ruf, idan mutum na son ya umarni da kyakkyawa, ba sai ya magana, fal yaj'alhu bil ishara, sai ya ishara. Sai mene? Ba magana kawai sai kai ishara, ishara ya isar. Wa amma kalam, amma magana li daruratin, saboda lalura, ka gane lalura ne, fala ba asabi, babu laifi. Ibnu Hajar ya ce fa yumkinu, zai iya yiwa an yukhassa, ay takasisin umumul amri bil insat, gamewan umuni da aka yi cewa ai shirin nan, bi misali zalika, da irin wannan, ka amrin arid, kaman wani abu ne ya gitto. Kaga yanzu wani abu ne ya gitto fi maslahatin amma, kuma maslaha ne na kowa da kowa, in ba a yi magana ba Zai cutar da wa? Kowa da kowa. Kuna gane karatun nan? A irin nan ya halatta a yi maganan ko? Kama khassa ba'duhum minhu. An gane? Kamar yadda wasu malamai suka yi takasisin radda salam, mai da sallama, li wujubi, saboda mai da sallama dole ne. To amma shi wanda ya maka sallama, me yasa ya ma sallama ana wa? Ana huɗu ba, duk da cewa mai da sallama dole ne. Wa naqala sahibul Mughni al-ittifaq, sahibul Mughni wato Ibnu Qudama fa kenan, ya nakalto mana al-ittifaq, domin al-Mughni littafi ne. To ya nakalto mana al-ittifaqa, ittifaqi da aka yi ala anna al-kalam allazi yajuzu fi salah, zancen da yake halatta a sallah, yajuzu fil khutba, yana halatta irin sa a huɗu ba, ka tahdiri dariri min al-bi'ri, kaman ka tsowatar da makaho kada ya afka rijiya. Ad-darir makaho. Yanzu kaga duk da an hana magana, in maganan ya zama na dole, na lalura, ya aka iya? A ita shari'a ko ta ce maka abu ba kyau, to akwai lalura da ke iya halatta haramun. Wannan ba mu ce ko da akwai lalura kar a yi ba ko, amma abin da bai zama wa lalura ba, shi wannan a bashi. In ci gaba kuwa. Wa ibaratu Shafi'i, ga wata jumla ta al-imamu wa ya ce wa idza khafa ala ahadin, idan mutum liman na huɗu ba, shi kuma sai ya ji wani tsoro zai iya hallaka ko ya mutu ko wani abu ya faɗo mai ya kashe shi, sai ya ce malam matsa daga wurin nan, ko malam rijiya gabanka ya fita kuwa, ko a kai man Zakariya inda ka zo na ga waya nan katta ma shokin dan gyara jikinka, ka jingina jikin wayar wuta. Wannan da Allah bai da kyau. Ko da ana huɗu ba, ba ka ce shirai ba ne, ba lalura ba ne yasa kai magana. Yanzu kowa ma ya ga kai wannan, za a ce kai laifi, dan an san akwai matsananciyan wa buƙata. Yayi kyau. Lam ara ba'asan, ban ganin akwai laifi, idan lam yafham anhu bil ima, idan ya zamto shi mutumin ba zai iya fahimta daga wurinka ban ka mai ishara. Wato in zaka iya ishara ba tare da kayi magana ba kuma isharan ta wadatar, to me ya kamata ka yi? Isharas. In dai ishara ba zai yi ba, to babu laifi an yi takallam, ya magana. Wa qad istuthniya min al-insati fil khutbah ma idan tahal qadibu ila kulli ma lam yashra. Haka kuma an yi togaciya game da al-insat ɗin nan, wato yin shiru fil khutba, ma idan tahal qadib, idan liman ya tike ya fara faɗin ila kulli ma lam yushra, duk abin da ba a shar'anta ba. Ku ji ba, ba mun ce kai shiru ba ka ji hudubar liman. To in liman ya shiga dawa ya koma yana faɗin wani abin da Allah bai shar'anta ba, ba addini ba ne, bid'a ne ko batsa ko alfasha, a nan kuma dole a yi shiru? A'a. Sai wani ya ce kuma limami, sai in ce kware kuwa, ana iya samun limami ya zo ya saki hudubar kuma ya shiga wani abin da Allah bai shar'anta ba a huɗuba, ya koma gulma, ya koma cin naman mutane, ya koma zage-zage da tsinuwa. A nan karkai shiru, za ka iya magana, saboda ba huɗu ba yake bayan shirman shi yake. Na ɗan taɓa baku labari, wani lokaci mun je sallah wani masallaci can wuraren yankin NDC, ni da ɗan uwa Malam Atika haka. Wani ɗan uwansa daga ƙauye ya ce mai da Allah yana so a siyo mai kaset na wani wa'azin wani malami. Ina za a samu kaset ɗin? Sai mun je wannan masallacin. To shine muka tafi da shi muka yi sallah wurin dan ya siyo mai wannan kaset. A ranar ana huɗu ba, lokacin mulkin su Samba ne, waye na Madi Sambo ɗin can lokacin. Limami ya zo ya fara huɗu ba, yana Allah ya tsine wa Namadi, Allah ya tsine wa ne, ya dinga tsinuwa yana ambatan sunaye. Kai ƙarshe ya ce wanda ma bai ce amin ba shi ma Allah ya tsine mai. Wallahi a masala wanda ma bai ce amin ba. To na kalli malam, ya kalle ni, shi Allah ka duba shirmi. Ba mu magana ba, mun yi magana a nan, saboda ya bar abin da aka sharanta mai, yanzu shirman shi yake yi. Mu ma muna da dawo mu magana, in ya dawo huɗu ba sai a ci gaba da shiru. Ya bar abin da aka sharanta. Wa ya ce ka zo kana kama mutane, kana ayyana su, kana tsine musu wa albarka, kuma wai ka ce wai a ce amin? Wanda bai ce amin ba shi ma Allah ya tsine mai. Kawai dan kama tsine ma wani, ni ban ce amin ba, tsinuwan bata mun ba, kuma ni ma Allah ya tsine mun. Laifin me na maka? Wato kai tsinuwan naka ba dabit, ba ka'ida. Kuma rashin cewa amin din ma shi yafuwa, shi yafi dacewa. Ba a ayyana mutum a tsine mai, ko kafiri ne, balantana musulmi. Shine kauli rajihi.
Ko kafiri ne baka ayyana shi ka tsine mai matukan bai mutu ba. Ibn Taymiyyah ya ce dan baka san yaya ƙarshen shi zai zama ba. Ko kafiri baka ayyana shi ka ce Allah ya tsine wa Jonathan misali. Kaga dai ai kafiri ne, saboda baka sani ba la'alla kafin ya mutu ya musulunta. Ballantana kuma dan uwanka wa. Ga hadisin Abdullahi al-Himar, bi ma'ana al-mulaqab al-Himar. Giya ya sha, aka zo da shi aka mai bulala, aka tsine abin nan. Wani daga cikin sahabbai da ya ga an zo da shi, an ƙara zuwa da shi ya sha giya, an ƙara zuwa da shi ya ce kai ku Allah ya tsine ma. Annabi ya ce kai la tal'anuhu la tu'inu alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ku tsine mai, kar ku taimaki shaitan akan sa, ni a iya sani na yana son Allah da annabi. Ashe za a iya samun mai son Allah da annabi kuma yana alkaba'ira. Ibn Taymiyyah cikin Al-Furqan ya ce za a iya samun mutum yana da wala'i ga Allah kuma yana da wala'i ga wa shaitan. Yana son Allah sosai kuma shaitan ya fi ƙarfin sa, yana aikata wani abu kuma wallahi masoyin Allah ne. Kun ji? So irin wa'annan limaman da za su zo su shiga dawa a dinga ɗauko wasu surutan banza marasa alaƙa da addini, marasa alaƙa da mustaqbal da makoman al'umma. Wannan surutan da ya fita inda ya saki layi ya shiga dawa yana shirmansa, to nan ba a ce dole sai ka saurari wannan shirman ba. In ya dawo huɗu ta Allah da wa da annabi yana ta zikiri, ya ja aya, ya ja hadisai, yana faɗin abin da ya dace da sunna, a nan ne aka wajabta ma ka saurara. Amma ba wanda ya ce dole ka saurari alfasha da batsa da zage-zage da tsinuwa. Shi ma limamin bai kamata ya kawo wannan ina cikin masallaci ba. Ban san ko karatun nan ya fita ba. Shi ne ya ce wa qad istuthniya, an yi togaciya min al-insati fil khutbati, game da shirin da aka ce a yin ana huɗuba. To banda ma idan taha, kuna bi na al-khatib, lokacin da limamin nan mai huɗuba ya tike ila kulli ma lam yushra, ya fara faɗin abin da Allah bai wa shar'anta ba. Wannan magana ce ta al-imamu wa Ash-Shafi'i, kuma an nakalto ta daga Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, a koma juz'in sa na biyu shafi 182. Na je na 19, salatu zuhuri ba'da al-jama'a, sallah ta azhar bayan jami'i. Nara kathiran min awamil musallin, muna ganin wasu kuma da yawa daga cikin gama garin masallata ya qumuna ba'da salatul juma'a, wai kuma sai su miƙe bayan an yi juma'a, bi i'adati salati zuhur, kuma wai suna maimaita sallar azhar. A'a, an yi juma'a kuma ka zo kana azhar, kuma ka samu juma'an cikin jam'i. Ai ita juma'a ita cewa kawai ta maye makwafin azhar din ranan. Wanda ya juma'a baya azhar bid'a ne. Zannan minhum, suna tsammanin anna salatar juma'a, wai sallar juma'a la tujzi an salati zuhur, ba ta wadatarwa daga sallar azhar. Wa haza, duka wannan ana bina in fu'il, in aka aikata shi bai gaida darura, babu wani larura au uzurin, fa huwa bid'atun wa dalala, bid'a ne, bata ne. Me uzurin? Shine a ce mutum bai sani ba, jahili ne, sai a karantar da shi, in ya ci gaba da yi to ya sani bid'a yake yi. Kun ji? Wato babu abin da ya zama dole akan mutane irin mu tashi mai ilimin addinin nan, mu bauta wa Allah ala basiratin. Akwai da yawa limaman juma'a ba su san addini ba, kuma har sun zama limaman juma'a, amma ba su gama gane addinin ba. Wasu limaman kamsu waye salawat ne, wasu aramomi ne mahaddata alqur'ani, za su yi tahajjud har su gama ba su bata ba alqur'ani, amma suna da sakaci wurin koyon fiqhu fi din, fiqhu cikin addini. Duk inda ake karatu na a fahimci addini da sunna da bid'a, za ka ga suna baya baya, ba sa zuwa. Wannan yana daga cikin nasihan da wallahi na ga lajnatu da'ima lil ifta wal buhus al Islami sun yi a wata fatawa da suka saka lokacin da suke magana waƙe da kunuti. Suka ce limamai da yawa sai su zo suna kunuti na wuturi, suna rera shi yanda ake rera alqur'ani. Suka ce kuskure ne, ba a rera kunuti. Kunuti ana yin magana ne ga magarin magana. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait. Ba kira ake ba Allahumma, ba haka ba ne, ba gane ba ne, magana ce ake gama garin wa. Yace to suka yi ta dai maganganu, suka ce ita addu'a mahalli ce ta tawadu'u da kudu'i da kankan da kai, ba mahalli ba ne na cinyewa da burgewa. Roƙo ne kake yi, duk wanda ya zo zai roƙe ka, ya zo ma da waƙa, zaka bashi? Yaron ka ne kawai ya shigo wurin ka, wai kuɗin makaranta yake so, sai ya shigo da waƙa.
Sai kai baba, sai kai baba, sai kai baba, sai kai baba, sai kai a bani, a bani, a bani kuɗin makaranta. Fita gaban wuri za a ce, fita gaban wuri. Ka zo kana neman kuɗi yadda suke da wahalar samu, ka zo min da waƙa. Waye zai je zai nemi abu a wurin wani ya zo da me? Da waƙe. To kana neman abu a wurin Allah, ba a zuwa da taganni. At taganni wannan bil Qur'ani aka ce. Man lam yataganna bil Qur'ani fa laysa minna. Amma taganni bid du'a wannan ka kawo aya ko hadisi baka da shi. Kun fahimci Hausa na? So barin sa yafi. Suka gama nasihan sai suka ce kuma wallahi ya zama wajibi ga limamai su dage wurin koyon ilimin addini. Da yawa ana ganin sharaɗin a baka limanci iya larabci da kuma haddan Qur'ani. Ba alfiqhu fi din, ba alfiqhu, sai shiga rigingimu da social media, rigingimu dai duk rigingimu wannan. Amma mutum bai fahimci wa addini ba, ya duba can, ya duba can, ya awa 10 akan social media, amma ba zai yi awa 10 akan littafi ba, har idan sai ya zafi. Allah ya kyauta. To mace tunda kowa ya ji tambihin nan da suka yi. Lam yaf'al annabi, manzon Allah bai aikata haka ba, wala ashabuhu min ba'di, haka sahabbai a baya. Duk abin da ke jawo wannan rashin waye, rashin karatu ne. Shuqaidi ke cewa wa salatu zuhuri ba'da al-jumu'ati bid'a, sallan azhar bayan juma'an nan bid'a ne, wa dalala bata ce. Kuna ji na? Wa shar'un shar'antawa ne, lam yashra, kuna ji ko ku ce lam yushra, wanda ba awa shar'anta sa ba. Kun ji? Fa yatahattamu tarkuha, ya zama dole kowa ya watsi da wannan bid'a. Allah ya samu dace. Inna salata zuhuri, kaga sallah ta azhar, ba'da aljumu'ati, bayan juma'a, lam yusalli har rasul, manzon Allah bai yi ta ba, wala maratan wahida, ko da sau ɗaya, fi hayati, a rayuwarsa, wala amara biya, bai ce ayi ba, wala raggaba fiha, bai kwadaitar ba, wala fa'alaha ahadun min al-khulafa'i al-arba'a, babu ɗaya daga cikin kalifofi guda huɗu da ya aikata haka, wala ahadun min sa'ir sahabati, ba ɗaya daga cikin sauran sahabbai, wala tabi'ina wala tabi'ihim, wala la'immatul arba'a, ko manyan a'imma al-arba'a, wala ashara ila dhalika wahidun minhum, ba ɗaya da ya ishara ai haka. Fa hiya la asla laha fi kitabin wala sunnatin, ba ta da tushe ballanta na makama a alqur'ani ko sunna, wala ijma'in, ba ta da tushe ballanta na makama a ijma'i, wala qiyasin sai ko qiyasi ingantacce. Wannan mu koma littafin as-sunan wal mubtada'at. Kun ji? Wa man qala min al-mutaakhirin, wa inda suke cewa innahu yusannu, wai an so sunna ne ma iqamatu zuhurin ba'da al-jumu'ati, wai a zo ai sallan azhar bayan juma'a, kuma ka fai juma'a kuma ka zo kai azhar, khurujan min khilafin, wai dan ka fita daga saɓani da ake na manyan na ta'addud mutlaqan. Ana bi na wanda yake hana at-ta'addud kaiwa kai tsaye, kama huwa zahiru nasi Shafi'i, kamar da shi ne zahirin maganar Imamu wa ash-Shafi'i fil um, ya ce fa qaulun, wannan magana ne gairu musallam, ba a sallama ma wannan ra'ayin ba. Fa inna Shafi'iyya, ana bi na kuwa, shi al-imamu wa ash-Shafi'i la yujizu, bai taba halatta salata zuhuri ay sallan azhar ba, ana jina, inda shakki fi sabaqi wa adamihi, illa haisu daqalwa waqt, a lokacin da aka samu shakka game da ainihin wanne ne ya gabata, kan gane shine as-sabaq ko rashin gabatuwan, illa haisu daqal waqtu, sai inda lokaci yawa ya kunci. Ga abin da yake faɗi a cikin al'um, ya ce wa in ana bina, abin da yake faruwa shine da kun san an yi lokutan da sai ka samu masallaci ɗaya ana sallah ba ɗaya ba. Duk mun ishara zuwa ga wa'innan abubuwan a baya. Ana bi ai jam'i ba nawa ba, jam'i ba ɗaya ba. Maybe kafin ka zo ma wasu sun yi, bayan ka zo ma wasu sun yi, sai ka rasa wanne ne na farko, wanne ne aka yi daga baya. Kuna bi na? To shine wasu ke ganin ana kiran wannan at-ta'addud, an samu yawaituwar sallar a masallaci nawa, kuma kai yanzu baka san wanne ne farko ba. Ko wani mai mulki zai zo yayi da nashi mutanen, wani mai mulkin kuma ya zo yayi da nashi mutanen, wani mai mulkin ma ya zo yayi da nashi mutanen. Kenan suna raba kanwa jama'a. Duk da yanzu alhamdulillah kusan wannan kadiyar babu ita ma a yanzu. To amma za ka ga da malamai sun takura suna tattauna irin wa'annan saboda an samu matsalolin a lokacin. To shine ya ce wa in kana wajin Hakim yusalli fi masjidin sagir, idan ya zamo ga wani sarki can yana sallah a wani masallaci ƙarami, faja'a walin gairuhu, kunji, sai wani kuma sarkin ya zo wanda ba wancan ba, Allah sa kuna jina. Fa salla, shi ma ya je ya salla fi masjidin azim, a wani babban wa kuma. Fa ayyuhuma salla awwalan, duk wanda ya salla farko, fahiyar juma'a, ita ce juma'a. Kenan duk wanda ya fara yin wa sallah daga cikin sarakunan guda nawa, wancan yayi a can, sun raba kan mutane, to wanda ya fara yi shine me? Kun ji? To idan yanzu kai ka samu kayi a sallan mai sunan shi a masallacin wa farkon nan, to kaga shikenan ka samu wa, ka samu juma'a. To sai magana ya koma zuwa ga to wanda bai samu sallah kuma a masallacin wa din farkon ba, to sai ya je masallaci na nawa? Na biyu, na raba kan mutane, to sai ya sallar juma'a a na biyun. Kuna ji na? To shine bayan ya gama sai kuma yake tsoro, to ai wannan masallacin da ne sallah masallaci ne wanda bai dace a ce sun yi ba tun daga masallacin farko, to bari in tashi kawai na kawo azhar. Ai kun gane? To kaga nan ya tashi ya kawo azhar ne domin yana da shakka sallan nan da ya a masallacin ta juma'an nan ta biyu ta inganta, saboda an samu at-ta'addud, yawaituwan sallan, can an yi, can an yi. Ba san ko an fahimce ni ba. To mu karasa gaban ko? To amma sai aka ce maka ka ɗauka masallacin da ya fara yin waɗin nan ne. To fa iza lam yadri, idan mutum bai sani ba, ayyahu ma salla awwalan, cikin su biyun wa ya fara yin sallah, fa ada ahaduhum aljumu'a, sai mutum ya mimita wa juma'a fil waqti, a cikin lokaci, ajiza, to ta wadatar. Ana jin wannan ko? Baka san cikin su wane ne ya fara yi ba. Wa in dhahaba alwaqtu, in kuma lokaci ya tafi, to a ada ma'an, ana ji, fa sallaya ma'an arba'an arba'an, za su maimaita duka sai su yi sallah raka'a nawa nawa? Ko huɗu kenan. Yanzu azhar suka yi. Arabi ya ce yuridu yu'idu zuhur, yana nufin sai ya maimaita wadin azhar. Nawawi yake cewa man lazimatuhu aljumu'a, duk wanda juma'a ta kama shi, to la yajuzu an yusalli az-zuhura, bai kamata kuma ya je ya azhar ba qabala fawatil jumu'a, in dai juma'a bata subuce ba, bila khilafin, wannan babu saɓani, li'annahu mukhadabun bil juma'a, dan ana so ne ya juma'a din. Fa in sallar zuhura, in yi azhar qabala fawatil juma'a, kafin juma'a ta subuce, fa qaulani, to a nan akwai zance biyu mashahurani, shahararru. As-sahihu, abin da ya inganta, butlanu, azhar ta ɓaci, saboda bai kamata kai azhar ba sai in juma'a ta subuce maka ne. Wa yalzamu i'adatuha, dole ya sake ta, li'anna al-farda huwa al-jumu'a, dan farillar ranar juma'a shine kai sallar juma'a ba azhar ba. Fa hadhihi nususu sariha, wa inna nasoshin sun fito baro baro fi anna Shafi'i, ya cewa al-imamu Shafi'i wa ashabahu, da almajiransa su kansu, la yujizuna salata zuhur, bisa halatta kaje kai sallar wa azhar ba, liman ashkala alaihim amra sabaki, gama wanda al'amarin can na wani masallaci aka fara sallah ya rikice musu, wanda makaranta da zuba, illa haisu daqal waqt, sai dai in lokaci yayi kunci ne an ta'adiyati ha juma'a, ba za a iya yin ta a matsayin juma'a ba, to shikenan a nan ne sai mutum ya je yawa din azhar. Fama yaf'aluhu kasirun minan nas, abin da da yawa daga cikin mutane suke aikata, min iqamati zuhurin, na yin azhar, aqiba salatul juma'a, bayan an yi juma'a, fi halatit ta'addudi, a halin da ya zamo an yi juma'a a masallatai masu yawa, wa ishkalul amri, kuma lamarin ya rikice musu, mukhalifun lima qalahu Shafi'i, wannan ya saba maganar Shafi'i da ashabi wa, an gane, wa ashabu, da almajiransa, abin da suka faɗa. Anan da abin da yake magana shine ko da ma masallatan da ake juma'an sun yawa kusa kusa, ko a masallaci ɗaya ma ana juma'an so da yawa, to wanda suka fara yi na farko su ne suka yi juma'a, sauran su ne masu raba kanwa kan mutane. Ina fata an fahimta. To sai ya zama in dai ka samu a na farkon, to ka riga ka samu juma'a, maganin kai azhar kuma bai taso ba ko. Waliza, dan haka, lamma alima wali Misr, a lokacin da gwamna na wani gari na Misra, wato shugaban Misra mai suna Hussein Basha, ya gano fi ahadi sultan, a zamanin sarki Mustapha Athalis al-Usmani, daga cikin sarakunan da aka yi daulawa daula Usmaniya da take da cibiya a yankin Turkiya, ya gano anna salata zuhuri ba'da juma'a la asla lahu, a zo ana yin sallan azhar bayan an yi juma'a abu ne mara asali, min kitabin wala sunna, bai da asali daga Alqur'ani da hadisi, wala min amal a'imma, bai daga cikin aikin manyan malamai. Amara, sai ya umarni, doka ya bayar, fi sana, a shekara ta 1277 bayan hijira, bi adami iqamati fil Azhar wa ghairihi, cewa daga yau bai yadda ba kuma a dinga yin sallan azhar a masallacin jami'ar Azhar ɗin nan da waninsa baki ɗaya.
Fa jazahu Allahu khairan, Allah ya saka mai da alkhairi da ya hana wannan biɗa, alaman ihazil biɗa, ko ba haka ba? Wa asabahu, Allah ta'ala ya bashi lada. An gane? Allah ya bashi lada. Wa wafaqa, kuma Allah ya datar da manyan tabi'u liman iha, ana jina, wanda ya faɗaka zuwa ga hana haka din. So wannan aiki ne ga shugabanni ko duk masallacin da suke yin juma'a bayan an yi wa a suke yin azhar bayan an yi juma'a, a gane kuskure ne. Bai kamata ba a yi juma'a kuma a zo a yi azhar, wannan kuskure ne gaskiya. In ya fita muna iya matsawa, kowa ya gane me ake nufi. Duk wannan dogon labarin dai da aka sha a yanzu, matsala ce kawai ake yi na ba a yin azhar bayan an yi juma'a, shine kawai. Sawa'un kai kaɗai za ka yi azhar ɗin ko a jam'i za a ƙara yi a masallaci ko. Na 20, qira'atu suratul ikhlas. Akwai masu karanta qul huwallahu alfa marra, kafa 1000. Wa min al-aqda'il munkara, daga cikin kurakure abin kyama ashaya wanda sun watsu, qira'atu suratul ikhlas, sai a ce a karanta qul huwallahu alfu marra, kafa 1000, yawmal juma'a, ranar juma'a. Fa innahu la dalila alaihi, babu hujja akan wannan. Gara ma kai salatin annabi ko ka karanta suratul Kahfi ya fi dama dama ko. Amma hadisin da ya ce man qara'a qul huwallahu, duk wanda ya karanta qul huwallahu alfa marra, kafa 1000, faqad ishtara nafsahu, ya fanso kansa, min Allah, a wurin Allah, ba ma daga wuta ba, a wurin Allah ka fanso kanka. Fa haza hadisun mawdu', wannan hadisin ƙarya ne ma. Fihi, a cikin shi akwai wani mutum mai suna Mushaji'un al-Kazzab, Mushaji mai uban ƙarya. Kun je na tafkawa ƙarya ko yana shararata. Akwai Hajjaj ibn Maimun al-Basri, munkarul hadith, shi ma hadisin sa hadisi ne abin kyama duka. Wannan hadisin ba abin hujja ba ne. Na 20 da nawa? Taqabilul aidi, sumbantan hannayen juna, inda qaulil khadibi, idan liman ya ce alhamdulillah, sai a kama sumbantan hannu, ka ban hannu in maka kiss, kai ma ka min kiss. A'a, wannan biɗa ce. Wa hadha min al-akhda, na daga cikin kurakure, allati yaf'aluha kathiru minan nas, da yawa daga cikin mutane suna aikata su. Fa narahum inda qaulil imam, muna ganin su lokacin da liman ke cewa innal hamda lillah, innal hamda lillah nahmaduhu, kaga zai fara huɗuba, sai a kama sumbantan hannayen juna. Yuqabbiluna aydiyahum, kowa ya kama sumbantan hannun juna. Wa hadha al-fi'lu, kaga wannan aikin, lam yarid, bai zo ba, an sahabatin nabi, daga sahabban annabi, wala ahadin min salafi hadhihi al-ummati, ko daga ɗaya daga cikin magabata wannan al'umma din. Wa yajibu alaina, ya zama dole akan mu, an natakhallaqa, madabi'antu, bima kana alaihi talamizatu annabi, da abin da almajiran annabi suke akai, duna an nadhhaba ila ghairihi, ba tare da mun je muna aikata wani abin ba, min makhtalaqahu wa ahdathahu an-nas, daga cikin abin da mutane suka ƙirƙira ko suka fara. Ya fita? Aqda'ul khudaba alqawliya, kurakuran masu huɗuba na magana. Wanzu masu huɗuba ne za mu tattauna game da kurakuran su kansu limaman. Kun ga maganar lajina ta fito cewa akwai limaman da su ma kan suna buƙatar neman wa. Yanzu ba za ka maki ba ce mutum limamin huɗuba, kaga ai limancin huɗuba na juma'a ai kaga kat kenan, ka wuce kamsuwa yanzu. To amma kuma ga kurakuran su su kansu. Galibi wannan na koma zuwa ga ƙarancin bincike, ƙarancin neman ilimi da rashin ƙoƙarin dacewa da sunna cikin abubuwa ne. Na ɗaya, addu'a qabla su'udil minbar, yin addu'a da suke yi kafin hawa minbari, wa inda su'ud, da lokacin hawa, wa qabla salam, da kafin sallamewa, wa ba'da, da bayansa. Yuraddidu ba'd al-a'imma adhkaran, muna jin wa'in limamai suna nanata zikirai muktalafa, daban-daban ko muktalifa kenan fa, muqwa muktalifa, inda su'udihimul minbara, a lokacin da suke hawawa minbari. Bal inna minhum man yahfazu li kulli daraja dhikran, akwai ma wanda zai ce maka ya haddace ma duk wani matattakalan minbari akwai zikiri. In ya taka step na farko akwai zikiri, step na biyu, aw wirdan laha, ko wani wurdi, la yasluhu li ghairiha, wanda bai dace ba a karanta zikirin in ba in za a wannan matattakalan ba. Wa ya ataqidu, da sun kudirce, anna man lam yaqra tilkal azkar, duk wanda bai karanta wannan zikirin ba, inda su'udihil minbar, a lokacin hawa minbari, la yuwaffaq, wai Allah ba zai masa gamdakatar ba, fi kudubati, in yayi huɗuba. To in baka yi wannan addu'a ba ta biɗa, to in ka fara huɗuban ma za ka yi ta kuskuren nahawu, kana ɓace ayoyi da hadisai, kana Allah ba zai maka muwafaka ba. Ina aka samu wannan? Babu, biɗa ce. Wa hadha min aqda'ihim, na daga cikin kurakuransu. Idh law sahha dhalika, da hakan ya inganta, la thabata, ai da ya tabbata, annabi, daga annabi, wa lam yarid zalika anhu, kuma hakan bai zo daga annabi ba.
Ibn Taymiyyah ya ci gaba da karatu, ya ce du'aul imami ba'da su'udihi al-minbar, addu'a nan da limamai suke in sun hawo minbari kafin su fara huɗu ba, la aslawa lahu, ba ta da asali. Annawawi ke magana ya ce yukrahu fil khutbati umur, akwai al'amura da ake kyama a wurin huɗuba. Ibtada ahal jahalatu minha, kuma jahilai ne suka kirkiro su. Daga ciki akwai menene? Iltifatuhum ko waiwaye fil khutbati, a cikin huɗuba. Ba nan ba ne wurin iltifatuhum ko fil khutbati thaniya, waiwaye a cikin huɗuba ta biyu, a kalli nan, a kalli nan. Waddak, da kwankwasawa, ala darjil minbari fi su'udihi, ya kwankwasa matattakalan minbari lokacin da zai hau, kwas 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 kwas, yana kwankwasa. Wa du'a, da yin addu'a, idan ta ila su'udi, in ya tike zuwa ga hawa din, qabala an yajlisa, kafin ya zauna, sai ya karanta wasu addu'o'i sai ya ga ya zauna. Wa rubama tawahhamu, wasu ma na tsammanin annaha sa'atul ijaba, wai lokacin karɓan addu'a ne. Wa haza jahalun, duka wannan rashin sani ne. Lokacin da aka ce ana fatan ma Allah ya karɓa addu'an nan, sa'an nan da ake magana ko zance mafi ƙarfi a kai, wasu na ganin lokacin da liman ya hau mumbari ne. Kun san akwai wannan magana. Akwai masu ganin kuma a'a, bayan la'asar ne, kuma shi yafi ƙarfi. Na biyu, in an gane wannan kenan, duk wa'insu dai azkar ɗin da ake da sauransu duk ba daidai ba ne ko. Na biyu, tarku salami alal musallina inda su'udil minbar. Wasu limamai in suka hawa mimbarin, ya kamata sai su yi wa masallata sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wasu ba sa sallama, kawai sai ya zo dangas ko. Ba'dul khutaba, wa in su masu huduban, idza sa'adul minbar, in suka hawa minbari, la yalqawna salam, ba sa yin sallama alal musallin. Kun gani? Saboda haka na cewa alqa ilaihi salam, yulquna, la yulquna salam, ba sa me, wato ainihin me ake cewa to da Hausa, ba sa yi ma junansu yawa alal musallina. Wa hadha min qata'ihim, wannan daga cikin kuskuren su. Kana sallallahu alaihi wasallam idza sa'ada al-minbar sallam, annabi in ya minbar yakan yi sallama, wanda ruwaya tana cikin sunan na Baihaqi. In annabi ya hau minbar yakan yi sallama. Na uku, tarkul hamdi qabla al-khutba, wa in ba sa abin da ake ce ma khutbatul haja ɗin nan, godiya gawa ga Allah a lokacin da suka hau minbari za su yi huɗuba, ba sa godiya ga Allah. Yuqdi ba'dul khutba, wa in su sashen masu huɗuba suna kurakurai fi khutbati, a wurin huɗuban, fa yadkhulu fi mawdu'iha, sai su shiga mawdu'in kai tsaye, duna zikril hamd, ba tare da ambaton godiya ba, wa gairihi, da abin da ya kama da wannan da ya kamata a ce an yi. Wa huwa mukhalifun li hadihi, ya saba ma annabi, saboda annabi yakan yi khutbatul haja. Kanat khutbatun nabi yawmal juma'a, hudubar annabi ranar juma'a, ya hamdulillah, yakan gode wa Allah sosai, wa yuthni alaihi, yana yaban Allah. Wal kathiru yatruku al bada'a bil hamdi, da yawa suna watsi da maganan farawa da godiya ɗin nan, fi khutbatai al idaini, a huduba biyu ma na idi. Zanna minhum, suna tsammanin annal bada'a bit takbiri, ana farawa da kabbara ne. Liman da ya hau bari ranar idi sai ga Allahu akbar kabiran, Allahu akbar. A ya kamata ka fara da gode wa Allah tukun kai yabo ga Allah, kabbara ta biyo baya. Su suna tsammanin farawa da kabbaran nan haƙƙun, dole ne, fil khutbataini, a huɗuba guda biyu na idi. Wa hadha wahamun wa khata'un. Ibnu Qayyim ya ce wannan wahami ne suka yi, kuskure ne. Kada ka zo ranar idi da sauransu ka fara da kabarbari, ka fara da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh har zuwa ƙarshe. Inda ƙarshe kai kabarbarin ba laifi ko. Na huɗu, qauluhum at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu wa da'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati. Wanda ya tuba daga laifi kaman bai yi laifi ba ne, jama'a ku roki Allah kuna masu yaƙinin an karɓa muku. Wa hadhihi kalimatu, wannan kalmomin, yatafawwahu bihal khutaba fi khutabihim, zaka ji masu huɗuba suna furta su a hudubobin su. Bal min alqawaid al-asasiyya fil khutbah indahum, suna daga cikin alqawaid wa asasiyya ma a cikin huduban su, wallati la tasluhu al-khutbatu illa biha, wanda su suna ganin huduba ba ta taba dacewa sai an yi haka. Ash-Shuqairi yake cewa wa muwazabatuhum fi akhir al-khutbati al-ula aidan ala hadisi at-ta'ib min adh-dhanbi kamar lawa, nacin su da kuma dagewan su a ƙarshen huduba na farko, Wurin karanta wannan hadisin, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, la shakka annahu jahlun wa biɗa, jahilci ne, biɗa ne. An ce muwazaba, ku duba kalmar muwazaba. Dan ka faɗe shi wani lokaci a huɗu ba laifi bane, amma muwazaba shine kullun sai ka faɗa a huɗu ba, kullun ka ɗauka kamar yana daga cikin rukunnan huɗu ba ko sharaɗi. Akwai in lafuzar za ga masu huɗu ba suna faɗi, sun mai da su kamar dole huɗu ba ta inganta sai da su. A'a, amma dan ka faɗa a babi na faɗakarwa, wannan ba wani abu bane. Yanzu kaman kana nasiha akan tuba ɗin, sai ka ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar, me laifin shi? Saboda ya dace da maudu'in da ake yi. Haka kana magana game da muhimmancin addu'a, in an yi addu'a nan kuma a kaddara Allah yana karɓan addu'a, me laifin ka kawo ud'u Allah wa antum muqinu bil? Amma a ce kamar da abin kaman wani abin da dole sai ka faɗe shi dole dole kullum a huɗu ba, to shine ke cewa ba a san irin wannan. Mun sha bayanin cewa mudawama da muwazaba akan abu ya kamar da shi biɗa. Duk abin da manzon Allah bai dage a kansa ba, bai ta nacin yin sa ba, to wani lokaci mu zo mu ta nacin yin sa, sai nacin ya mai da shi biɗa. Amma da za a yi jefi jefi sai zan ba biɗa ba ne. Kuje Ad-Dirdir ke magana, wa min al-bid'i al-madhmuma, daga cikin biɗa a bakyama, an yaqula al-khatibu al-jahul. To Allah ya kyauta, ya kausa harshe. Yace sai ka ji wani mai huɗuba mai yawan jahilci yana faɗi fi akhiril khutbatil ula, a ƙarshen huɗuba ta farko, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati, summa yajlis, sai ya zauna. Yace ba dole bane sai ya ta faɗin wannan ko. Na nawa? Na biyar ne. Qauluhum aw kama qala, yawan faɗin masu huɗuba aw kama qala, ko kaman yanda ya faɗa, har su mai da hakan ya zama al'ada. Idan za ka kawo hadisai a cikin huɗuba, bai kamata kai bincike ba ka tabbatar da lafazin annabi? Na'am, ya kamata kai bincike ka tabbatar da alfaz annabawi. Bai kamata ka mai da shi al'adanka ba, kai kullun za ka yi huɗuba ba za ka je kai bincike ba ka kwafo hadisai yanda suke, sai dai kullun ka dinga kawo hadisai da ma'ana, kan a faɗin auka ma ƙala, auka ma ƙala. Kai wani irin kasalalle ne? Ka dage ka dinga zuwa ka nemo aya yanda take, hadisi ka rubuto shi. Ballatana ma yanzu zamani ya ci gaba, zamani ne ya ci gaba, za ka iya haɗa huɗubarka, ko ba haka ba, ba ma tare da kayi rubutun ba. Littattafan duka suna nan, PDF PDF ga su nan. So ka kwafo can kai pasting, ka kwafo can kai pasting, ka kwafo can kai pasting. In ka gama pasting shikenan, huɗubanka ta haɗu. Duk littattafan gaba ɗaya, ba wani littafin musulunci galibi da yanzu babu shi a cikin intanet. Huɗubobin ma duk suna nan. Akwai alkudabul mimbariya, duka littattafai ne da aka wallafa kala kala, wanda daga kunwa malamai na duniya suka yi. Huɗuba ce kala kala, duk maudu'in da kake so an yi huɗuba a kanta, ba ma huɗuba ɗaya ba. In kana maganan goman ƙarshe ne, an yi huɗuba a kai. In kana maganan suti Shawwal ne, an yi huɗuba a kai. In kana maganan menene, daren Lailatul Qadari ne kake so kai nasiha, duk an yi huɗuba a kai. Duk wani maudu'i da ka sani, galibi ɗaiɗaiku ne za ga in ba irin wanda ya shafi ƙasar ka ba, kaman kidnappers, wanda ya shafi ina irin ƙasar ka ko. Amma har magana yawan sakin aure da ke faruwa cikin al'umma, wa dukkan matsalolin nan, har kidnappers ɗin ma akwai garin da akwai, an yi huɗuba a kanta. To irin wannan duka zaka iya ƙaruwa da magabacinka. Dama huɗuban ba bincike ake yi ba, to kaga an sauƙaƙa maka, ka je ka bincike irin wannan hudubin gaba ɗaya, sai ka ga wata huɗubar ma 100 bisa wa ba ta buƙatar ma ka canza ta. Da yawa yanzu limaman da ke riƙe waya ɗin nan da sauransu, galibi sun hutar da kansu ne, sun bi zamani. Kuma da su za su je su tsara huɗubar tasu, ba za ta taɓa kyan wannan ba, don wanda ya tsara wannan ya ninka su 100 a ilimi. Ka gane? To duk ya gama binciken, ya tara musu ilimin, me ya rage? Sai su amfana. Alhikmatu dalatul mu'min, magana ce mai kyau ko ba tabbata hadisi ba. Ya fita ko? To yana da kyau a ce duk abin da za a faɗa a huɗu ba, in aya ce a yi ta haƙiƙinta, ga yanda take, ga surata, ga ayanta. Idan hadisi ne, a yi ta haƙiƙinsa, ga lafazinsa, ga wanda ya ruwayansa. Amma ka zo duk abin da za ka faɗa a huɗu baka da tabbas, sai dai ka ce auka ma ƙala, auka ma ƙala, wai kana ta kawowa bil ma'ana ne ba bil lafzi ba. Wannan kuskure ne, kamar da haka al'adanka. Ka zama al-mu'min al-qawi. Kuma musamman Allah ya sauwaƙe hanyar wa yau, hanyar bincike din ko. Yanzu a wayanka malam, in ka je Play Store ɗinka, Play Store, za ka iya soke Al-khudabul minbariyya, hudubobin da aka yi na Juma'a, za a ga maudu'at kala kala: maudu'u Ramadan, maudu'u Lailatul Qadr, maudu'u talaq, maudu'u kaza. In ka shiga kuma za a gansu kala kala na malamai daban-daban. In ka danna ƙwaya ɗaya shikenan za a ganta shafi 1.5, shafi 2. In ka riƙe wayarka haka shikenan, lahiya lau, za ka karanta ka gama ka soka. In kana da baiwa za ka iya bi ka bi ka bi ka bi ka riƙe me yake wurin kawai, da ka zo shikenan sai kai karatunka da kama, saboda ka riƙe abin da ke wurin, ba shikenan ba? Kun fahimci Hausa na? Allah ya sauwaƙe ilimi, sai dai wasu ƴan uwanmu limaman ma ba su san irin wa'annan ba, wannan ma wayewan sai mutum ya ta wahala. Wani ma sai kaga ya manta huɗubar, in ya manta kawai sai ya kasa komai. Kun gane magana? In ka manta huɗuba kana da mafita da yawa, kana da mafita da yawa. Ko da ka manta huɗuban ka, wani limami ya taba zuwa kawai sai ya manta huɗuban, ya taba a jiwon shi, wallahi ba ta, ya manta ta a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ranan ko an yi abin kunya, an taka maka. To kaga in akwai wayewa sosai, duk wannan ba wani matsala ba ne dan ka manta huɗu ba. Shikenan kawai ka nemi wata sura a Qur'ani ka karanta, ka ce qumu ila salatikum, kuma ta yi. Ko in kana da waya kawai shikenan ka ciro wayarka ka shiga littafin, ba haka ba ne? Ka ɗauki wata huɗuban kawai sai ka karanta. Mu je gaba. Wa hadhihi kalima, wannan kalman, yaluku biha al-khutaba'u inda nihayatil wa khutbatul ula. Zaka ji da yawa masu huɗuba suna yawan furta ta, ko suna nacin furta ta lokacin da suka kammala huɗuba ta farko, wa inda zikiri ba'd al-ahadith, in suna ambatan sashen hadisai, walau kanat bi lafziha al-warid athabit. Kuma wani lokaci ma ko da sun kawo hadisin ma da lafazin su yanda yake daga annabi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in, sai ya ce auka ma qala. Shi dai ya mai da auka ma qala nan kawai al'adarsa. Kaga wannan ai kama qalan ne ai, amma sai ya faɗi auka ma qala. Wa hadha min faradi taqalidihim, wannan yana daga cikin wuce iyaka wurin kwaikwayon wasu. Kawai kayi sallah bayan wani kaje na yawan yi, kai ma sai ka ce sai kayi. Shukairi ke cewa muwazabatuhum fi akhir al-khutbati al-ula aidan, nacin da suke a ƙarshen huɗuba ta farko, ba'd al-hadithi ala al-lafz ko ba ala lafza, suna yawan maimaita lafazin auka ma qala, auka ma qala rasulullah, jahalun wa taqalidun wa taqalidun madhmum, jahilci ne, makauni biyayya ne abin zargi. Amma idan shakka, amma in mutum na shakka ne, a wishtabaha alaihi lafzul hadis, ko lafazin hadisin ya rikice mai, fala ba'as, wannan babu laifi. In je na shida, qira'atu suratul ikhlas bainal khutbatayn, karatun suratul wa ikhlas tsakanin huɗuba guda biyu. Kun bi? Kasiru min al-khutaba, da yawa daga cikin masu huɗuba, ya qara'una suratul ikhlas, suna karatun wata sura ikhlas talatan, kafa uku, aw yukthiruna du'a, ko su ta addu'a, wa dhikr, da dhikri, athna'a julusihim bainal khutbatayn, lokacin da aka zo na tsakanin huɗuba guda biyu. Zamanin tsakanin huɗuba guda biyu, tabbas akwai malaman da suka ce za a iya yin addu'a, ana fatan ya zama sa'a na karɓan addu'a. Duk da mun ce kauli mafi inganci sa'an na nan ne a bayan la'asar. To amma karanta qul huwallahu kafa uku ɗin nan da ake yi da wa'insu abubuwa, to wannan shine zai iya mai da abin ya zan bid'a. Wa huwa min al-aqda al-munkara, na daga cikin kurakurai abin kyama. Was-sawabu, abin da yake daidai, huwa sukutu, shine ashiru. Wa huwa sunna athabita annabi, kuma shine sunna tabbatacce daga annabi. Daga Jabir dan Samura ya ce ra'aytu rasulullahi, na ga annabi ya khudubi, yana huɗu ba yawmul juma'a, ranar juma'a, qa'iman, awa a tsaye, thumma yaq'udu, sai ya zauna, qa'adatan, wani irin dan zama haka, la ya takallamu, baya magana, thumma yaqumu, sai ya ƙara miƙewa, fa yaq'udu, sai ya huɗu ba. Kun ga a wannan dan zaman da annabi yake yi yana magana? To shi yasa aka rinja da cewa ba wannan ba ne lokacin addu'a ma. Ka san da yanzu yayi sauƙi, in kun tana da can da liman ya zo na tsakanin huɗu ba guda biyu, za ka ga duk masallaci kowa ya daga hannu ana ta addu'o'i duka. Da ya tashi zai ci gaba da huɗu ba, kowa sai ya shafa. Da ana yin wannan, amma alhamdulillah ta hanyar karantarwa an fahimci cewa eh, lalle ranar juma'a akwai wata sa'a da Allah ke karɓan addu'a a cikinta. Annabi ya yi bayanin ta, amma sa'an tana bayan la'asar ne. Shi yasa in so samu ne ran juma'a bayan wa mazanmu da matanmu, in so samu ne mu dan keɓance kanmu mu wani bauta, musamman sa'a ta ƙarshen nan wanda daga ita sai wa sai magariba, irin kamar daga ƙarfe 5 haka zuwa sama. In so samu ne a dan keɓance kai a karatun alkur'ani, Ko ai wani aiki nawa. Dan Annabi ya ce akwai wannan sa'an da babu yanda za a yi bawa mumuni ya dace da lokacin yana roƙon Allah wata buƙata sai Allah ya biya masa. ‘Yan ɗariƙu galibi sun ɗauki wannan ruwayar, amma su yanda suka yi sai suka ƙirƙiro wani abu mai suna wazifa. Za a ga bayan la'asar sai su je masallaci su yi ta wazifa har a kirawa. To kuskurensu da suka mai da abin wazifan nan, a sa farin kyalle da sauransu ana yi. Amma da zuwa suka yi suna kawai bautan Allahnsu, suna neman kusancin Allah ba tare da sun haɗu ba, suna yi tare da sauti ɗaya da waye da waye. Kana salatin annabinka, ka ware kanka ranar Juma'a bayan la'asar kai ibada, ko ka karanta Alkur'ani ko kaza, dan ka dace da wannan lokacin, irin daga irin dai sa'a na ƙarshe ranar Juma'a din, abu ne mai kyau. Kawai galibi uzurruka ne ke hana mu yin hakan, ko la'alla lokacin ma kana islamiyya cikin aji, ko kana wurin karantarwa, ko kana sana'anka. Amma in dai ka dan samu dama ya kamata, dan lokaci ne mai albarka da ake karɓan addu'a. Ban san ko ya fita ba. Eh, na gama da wannan. To a nan abin da ke nuna maka wancan abin da da muke yi din, in liman ya zauna huɗu ba na farko sai a ɗaga hannu a yi ta addu'o'i, yanzu aka daina. Daidai da denawan da aka yi abu ne mai kyau. Saboda wannan ruwayar ku duba, ya ce Annabi in yi huɗuban Juma'a yakan zauna ɗan zaman da ko magana baya yi. Kaga da addu'a ake yi, ai da za a ce sai ya ta magana, gum kawai yake, ɗan hutu ne kawai ɗan kankani, sai a miƙe a ci gaba. So in kana son kai addu'a ne a ranar Juma'a Allah ya karɓa, to kai tara bayan wa la'asar ɗin nan insha Allah. To shikenan. To sai na bakwai ne, khulu al-khutba ath-thaniya min adh-dhikri wal wa'az. Wa'insu kuma in suka tashi huɗuba ta biyu sai su tsiraita ta daga nasiha da wa'azi kwata-kwata. Da ya miƙe huɗuba ta biyu to conclusion ne, sai ya ga kawai zai rufe ne, baya ƙara wa'azi. Wannan kuskure ne. Huɗuba ta farko ana wa'azi, ta biyun ma ana wa'azi kafin ai concluding. Ai an gane. Istahabba kathiru min al-khutaba, da yawa daga cikin masu huɗuba suna cewa mustahabi ne khuluwal khutbati thaniya, a ce huɗuba ta biyu ta zama empty min adh-dhikri wal wa'az, ba zikiri babu wa'azi, kawai sai dai ai concluding kawai a kulle a miƙe. Ba haka ba ne. Wa ja'alaha, sai su sanya ta mulakhasan, a taƙaice, in summary, aw khataman kajini ko conclusion, kawai a kulle. Da ya tashi sai ka ji ya ce sallu wa sallimu ala nabiyyikum kaza kaza, inna Allaha amarakum bi amrin azimin jalilin, ka gane, bada'a fihi bi nafsi fa qala jalla min qa'il inna Allaha wa mala'ikatahu kaza kaza kaza. Shikenan, kaga da ya tashi huɗu ba ta biyun ba wa'azi ba faɗakarwa ba komai, kawai concluding yake yi. To ba haka ake ba, ana ɗan ƙara wa'azi da ɗan nasiha kaɗan kafin a kulle, ko aw makasura ala du'a, ko kuma kawai kaga wani da ya tashi ta biyun addu'a zalla yake yi. Duk wannan ya kamata a kula a gyara. Wato irin wa'annan kurakuran da sauransu da littafin can Al'ajibatuwa Annafi ana Malam Albani. Ka son zuciya, kada a ce mutum ya biya ne ma tun kafin ya zo, wane ne yana da connection dama tun kafin ya zo, amma san waye limamin, da interview kawai na banza ne, dama duk hoto ne, an riga an san wa za a ba. To kaga wannan kuma siyasa ta riga ta shiga kuma, to shi yasa ba za a samu gyara ba, corruption everywhere. A barin kan kalmar na'at dama siffantawa ne, to kamar a nan kawai za a kulle ne. Waja'al wa haka a sanya ta ariya, ta tsiraitu anil wa'az kwata kwata, cikin ta babu wa'azi, wal irshad babu nuna santarwa, wa tadhkir duka babu fadakarwa dai, wa targhib babu kwaitarwa, wa tarhib babu tsoratarwa, wal amr babu umarni, wan nahyi babu hani, bid'atun, wannan duk bid'a ne. Wal kutab annabawiyya, in ka duba hudubobi na Annabi Muhammad, laysat kazalika, ba haka suke ba, wallahu a'lam. Allah ya sa albarka. To kun ga in mun zo gobe sai mu tashi al-mubalaga fi awsafi saladin, wuce iyaka wurin faɗin siffofin wa kenan, shugabanni, ai ta yaban su, wanda wannan ma kuskure ne. Barakallahu fina wa fikum. Amin.
Malam, wanda ya ce menene ingancin salatu tasbihi kuma ya ake yin ta?
Salatu tasabih za mu karanta ta nan gaba, a yi haƙuri a zo wurin. Za a karanta ta nan gaba, tana nan. Za ku ji magana akan salatuwa at-tasabih da yanda ake yin ta. Wannan tambayan a barta sai an zo wurin. Za ta zo nan gaba kaɗan.
Wanda ce mai hukuncin masu yin sallah sanye da earpiece suna sauraron Alƙur'ani?
Masu yin sallah sun sa earpiece kuskure ne, domin an raba hankali yayi.
Ba wanda Allah ya sanya ma zuciya guda biyu. Na.
Malam, wai idan liman ya zo misali masallaci, yana masallaci amma ba fara sallah ba. Idan lokaci ya yi sai abin ya ce mai bismillah. Wai hukuncin irin wannan masu ce mai bismillah.
Eh to, ina gani idan liman ya zo masallaci na kamu salawat haka misali, ya dan yi nafilan sai ya zo yana jiran lokaci, bai kamata a zazzala mai ba, babu ladabi a dinga azazzala mai ko kuma ana nuna mai an fi shi sanin me ya kamata. To bismillah mana malam, bismillah mana, a'a, tunda shine limamin kuma ya san me ya kawo shi. Sallah ya zo ya bayar, ya baro gidansa har ya zo masallacin kuma yana zaune. In lokaci yayi zai shiga. Ya zama muna da ladabi game da limancin. Na'am.
Wannan na tambaya hukuncin masu bin sallan juma'a daga cikin gida.
Bin sallan juma'a daga gida bid'a ne. Ba a shar'anta wa mata da ke gida wai sai sun bi sallan juma'a daga cikin gida ba. Sai azhar a gidansu ko su zo masallacin su yi a masallacin. Ko? Amma kuskure ne a dinga bin sallah daga gida, ba ma juma'a ba, kowace ce. Na'am.
Wai idan mutum ya zo masallaci don juma'a, tsakanin nafila da ake na ranar juma'a da kuma tahiyatul masjid, wanne ne fara yi?
Eh, ai mun yi bayani cewa ita juma'a ba ta da wata nafila kabaliya. Saboda haka idan mutum ya shigo masallaci, dama yana da dama ya ta yin nafilfili har ya zo, har liman ya zo. To amma kafin ya fara wannan nafilfilin, me zai fara yi? Gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid. In ya gama ta, daga nan zai iya ƙaro nafilfilinsa gwargwadon ikonsa har liman ya zo. Da liman ya zo kuma ya dakata ya ji huɗu ba. Na'am.
Wai kamar yadda ake kwaɗaitarwa game da yin sallah kamar asham kenan ko tarawih a masallaci. To masu yi a gida suna da wani laifi ne?
Ai duk abin da aka ce yi a masallaci ya fi, to sai mutum kuma ya ƙi a masallacin babu wani uzuri, ai ladan shi ba zai kai wanda ya yi a ina. Eh, tunda nafila ce ba za mu ce suna da zunubi ba, amma abin da ya fi a Ramadana ai a zo masallacin ai tarawih ko? To wanda ya zo masallacin ai ya fi lada akan wanda ya yi, saboda shi ya fi dacewa da sunna a irin wannan lokacin. Kuma duk inda za a ce an fi dacewa da sunna ba nan ya kamata a tsaya ba. So yi a masallacin ai yafi, amma yi a gidan ma sallan ta yi, kuma kana da lada irin na masu yi a gida. Na'am.
Wannan tambayar hukuncin wai mata su ci gaba da yin sallar nafila a masallaci bayan Ramadan ya wuce.
A'a, kuskure ne. Su koma gida su dinga da yin sallar nafilfilin su mata in Ramadana ya wuce, su koma su ci gaba da yin sallolin su farilla da nafila duka ina. A nan annabi ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, gidansu ya fi musu alkhairi. A gidan ma uwar daka ya fi falo, falo ya fi tsakar gida. Kun ji? Yawwa, a ci gaba da yi a gida ya fi. Na'am.
Ita wannan tambayar, malam, kusan kullum an yi ta.
To a karanto.
Kan wai tahajjudi da tarawih sun haɗa guda biyu.
Okay.
Da nan da tafsiri kullum an kawo.
Tahajjud da kuma tarawi. Mun sha bayani, mun sha bayani. A haɗa guda biyu ko a tsaya akan ɗaya. Wasu malaman suka ce ka haɗa biyun, za ka iya haɗawa in kana da ra'ayi, amma dai wuturi ɗaya za ka yi. Wasu malaman suka ce kai ɗaya, ka zaɓi guda ɗaya da za ka yi har liman ya sallame da kai wuturi. Idan kai haka ka dace da sunna, kuma annabi ya faɗa wanda ya sallan tare da liman har liman ya sallame wuturi, za a rubuta mai ladan ƙiyamun lelin duka. Kuma dama mai kake nema? Suka ce kuma manzon Allah bai taɓa wuce raka'a 11 ba, a wata ruwaya 13. Manzon Allah bai taɓa yin tarawi ba raka'a 20 20, ya 10 yanzu ya ƙara dawa an jima ya ƙara 10, nawa kenan? Suka ce su sun tsaya ga adadin da annabi ya tsaya. Sun tsaya ga me? Adadin da annabi ya tsaya. Za su yi sallah tare da liman har ya sallame, sun gama sallan su na daren, sai kuma su yi wasu ibadojin. Na farko su kuma suka ce ka je ka yi din har raka'a 40, har raka'a kaza. Aka ce hujja, suka ce salatul laili masna masna. Wayancan malaman suka ce wannan mutlaq ne, amma wancan hadisin Aisha da ya bayanin adadi yayi kaidi. Saboda haka mun sha faɗi cewa mu muna kan fahimtan za mu tsaya kan adadi da annabi ya tsaya, 11, 13, ko ba haka ba? Yawwa, muna kan wannan. Kuma in muka bi liman tun daga farko har ya mana wuturi, muna fatan hadisin ya tabbata akan mu, shine Allah zai rubuta mana ladan sallan daren duka. Amma wanda ke kan wancan fahimtar na cewa zai yi raka 20 40 ya tayi, shi ma akwai malaman sunna da suka ba da fatawan. Allah ya ba kowa sa, Allah ya sa kowa ya dace. Ta amsu tambayan? To.
Ko to subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum.